Kai da ɗabi'ar fushi ma ake dagewa a yi adalci. Saboda haka ba la'ana ba ce, albarka ce. Da za a samu mutumin da yake salin alin ne shi, in an yi abu mai zafi bai sani ba, mai sanyi bai sani ba, to abubuwa da yawa za su lalace a hannunsa. To saboda haka ashe na da ma'ana. To amma sai dai shi kuma fushin kashi biyu ne, da fushi mai linzami da fushi mara linzami. Fushi mai linzami shine wato shi wannan fushin da ya harzuka ɗan adam, to ya zama ba shi ne zai kuma umarci mutum ya aikata abin da zai yi ba. An yi wa mutum abu bai ji daɗi ba, kuma lalle ya halatta a shari'a ya hana abun ko ya nemi haƙƙinsa. To amma ba fushin ne zai jagorance shi wajen hana abun ba, ba kuma fushin ne zai jagorance shi wajen neman haƙƙinsa ba. Idan fushi ya jagorance shi wajen neman haƙƙinsa ko hana abin da bai kamata ba, to ba zai yi daidai ba. Saboda haka ya ji zafi, shi zafin da iji kamar wata faɗakarwa ce, an yi fa ba daidai ba, ka je ka gyara abin nan. To yanzu shi fushi ya gama aikinsa, yanzu sai ya dawo kuma ya aiki da hankali da shari'a. To wajen neman haƙƙin nawa me ya kamata na yi na nema, wajen gyarawan me ya kamata na yi na gyara. To a sanan ne fushi mai linzami kenan. Amma in aka daka ta Hausa suna cewa wai mutum ya hau dokin zuciya, to shi dokin zuciya bai da linzami. Don mutum ya hau kan dokin zuciya, shi dokin shi zai kai shi inda za shi, ba shi ne zai kai dokin inda ke so ya kai shi ba. To shi yasa aka ce fushi mai linzami shine wanda shari'a ta yadda da shi. Fushi mara linzami kuma shine wanda shari'a take cewa duk inda aka ce ba a san fushi, to ana magana ne akan fushi mara linzami. To don mu ga misali, sai na ba da misali da wasu abubuwa da suka faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga an yi abu kuma abin zai bata wa kowa ne, har mu yanzu da aka yi abin bayan sa da sama da shekara 1400, amma mu ma aka yi abin muna jin haushi, ballantana wanda aka yi a gaban su. Sai mu ga hankalin kowa ya tashi, amma kuma shi ma annabi alaihi salam din ya hankalinsa ya tashi akan, amma shi sai ya fi kowa dauriya, ya fi kowa haɗiye fushin nasa, sannan ya hana aiki da fushi, sannan kuma ya gyara matsalar da aka yi, sai a samu cewa ya tafi daidai, an samu gyara mai amfani. To kuma dama da ke shi gaskiya a cikin mutane ba a yi ɗan adam kamili kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani malami Ibn Nafis. Ibn Nafis likita ne, amma shi fa Ibn Nafis ya rayu ne a karni na bakwai, karni na bakwai na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ma'ana ana cewa ya zo bayan manzon Allah da sama da shekara 700. Amma saboda shi likita ne, sai da ya ce ya gano babu wanda ya fi annabi sallallahu alaihi lafiyar tsigar jiki, sihhatul a'sab, emotional control, ba wanda ya fi shi wannan dauriyar ta ya zauna daidai wa daida kamar ba a yi abu ba, kuma duk tashin hankalin abu. To don haka wani lokaci annabi alaihi salatu wasalam yana zaune a masallaci da shi da sahabbansa, sai wani balaraban ƙauye ya zo daga nesa kawai a cikin masallacin Annabi, kuma masallacin nan na Madina da muke zuwa yanzu, ko da ke an riga an san an samu bunƙasa masallacin, domin abin da wasu malaman tarihi suka ce iyakacin faɗin masallacin Madina na yanzu da aka gina shi, to ya fi girman Madina gaba ɗaya da ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a can asalin masallacin na asali a wancan lokacin sanda aka gina shi babu tabarma, farin yashi ne kawai aka shimfiɗa a ƙasa, kuma samansa da tankar dabino aka yi rufi, sannan kuma dirka tasa da shi itan dabino ɗin guda. To daga baya ne aka ta samun ci gaba. To wannan balaraban kawai sai kawai ja gefe da ya je fitsari a cikin masallaci. To shi ne abin da yake faɗa. Ko mu yanzu muka ji sai mu ce kai ya mutum zai fitsari a masallaci? To da i wannan sai aka tashi ca a kansa za a faɗa masa. To kun ga an tashi ca za a faɗa masa, kaga kowa ya yi aiki da fushi kenan. Annabi alaihi salam yana zaune sai shi da su, ku bar shi, da uhu, ku ƙyale shi. Kuma ma a cikin wani hadisi ma autar aka ce annabi ya ce kar ku katse masa fitsarinsa, ma'ana tunda ya fara bashi ya gama. To aka bar mutumin nan, aka dawo aka ƙyale shi ya gama fitsarin. To da ya gama fitsari sai annabi alaihi salatu wasallam to a ɗebo ruwa guga guda Ko bokiti guda a je a zuba a kan fitsari. To tambaya, yanzu an warware matsalar fitsari ko ba a warware ba? Shi ke nan shi ne maganin, ma'ana ba duka ne maganin ba, ba zagi ba ne maganin. Wato don an masa duka ma, ko an masa an zazzage shi, ko don an masa izgili ba ƙauye wanda ke gida ba gidaje ko jahili, fitsari da ina nan ga najasarsa a gurin bai fita ba. Kaga ma'ana sau da yawa idan aka fusata, to sai a je a yi ta wani abu daban, amma matsalar da ya kamata a maganta ba a maganta ba, tana nan ba a gyara komai ba. To sai aka je aka zuba ruwa aka wanke, shi kenan yanzu an gama da matsalar fitsari. Yau wato abin da yake ko abin da yake cikin hankalinsa da shi bai san bambancin inda ya kamata a yi fitsari da inda bai kamata ba. To sai Annabi alaihi salam ya kira shi ce zo, sai ya zo ce ka ga nan masallaci ne, bai kamata duk wani abu na najasa ko na kazanta ba, ba abin da ake a nan wajen daga sallah sai salati sai ambatan Allah. Sai ya ji daɗi da an zo za a yi masa duka, Annabi ya hana, kuma Annabi ya masa magana kuma da girma da arziki kamar ba laifi ne ba. Sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Sai Allah ka ji kanmu daga ni sai Annabi Muhammadu, kar ka ji kan kowa wanda mu. Sai Annabi alaihi ce da shi dayyaqta wasi'an, ka takura mai faɗi, har wayo kuma rahama Allah ta ishe mu da ni da kai da wanda za su yi maka dukan ma duk sai Allah ya yi mana rahama. To anan an warkar da shi, an warkar da kuma matsalarsa da abin da bai sani ba. To saura su wanda za su yi masa duka, sai Annabi alaihi ya kira su kuma ya ce to ku sani cewa duk abin da za ku yi a duniya ku rinka sauƙaƙawa, ka ku rinka tsanantawa. Shine ce yassiru wala tu'assiru, ku rinka sauƙaƙawa kar ku rinka tsanantawa. Sai kuma yace bashiru wala tunaffiru, ku rinka yin addinin nan ku gabatar da shi yadda ya zama abin sha'awa, kar garin mu'amalar ku addini ya zama abun tsoro ko abin kyama. Kada ku musulmi aikinku da mu'amalar ku ta sa wanda ba musulmi bai ji tsoron ku ya ƙi zuwa ya musulunta, ko kuma rashin tsarin ku da rashin aiki da ilimin ku da rashin aiki da tarbiyya ya jawo a raina ku, ya zama shi addinin baya ba da sha'awa. Kun ga a sha mutane a aikata suna iya kora mutane daga musulunci ko kuma su jawo mutane zuwa ga addinin musulunci. To kaga anan shi ma Annabi alaihi salam ya gyara su. To wannan mutum, to akwai al-Imam Shaukani wanda ya rubuta littafin Nailul Awtar, da yi magana a wannan hadisin sai da ya fito da fa'idoji guda kusan biyar, ya ce waɗanda aka cimmawa a sakamakon wannan dauriya da Annabi alaihi salam ya yi kuma ya sa sahabbansa suka yi. Sannan ya faɗi illoli guda wajen biyar wanda za a iya gamuwa da su ba dan Annabi ya hana a faɗa mutumin nan. Ya ce na farko, ba dan Annabi ya ce a ƙyale shi ba, da aka tafi za a faɗa masa zai zauna? To zai tashi ya gudu. To in ya tashi ya gudu kuma sai ya je ya barbaɗa fitsarin nan a gurare daban-daban a cikin masallacin. Maimakon da ana jin haushi ya fitsari a guri ɗaya, yanzu sai zama wajen guri 20 yi wa fitsari. In kuma aka zo wankewa, in ba a yi sa ba, ba za a san wani gurin ba. To ashe da aka bar shi ma matsala ta tsaya a guri ɗaya, ashe wani ci gaba ne. Aka shi sa da ya ce a zuba ruwa aka zuba, shi kenan magana ta ƙare. To kun ga fa'ida ta farko da aka samu. Fa'ida ta biyu, idan ya arce ya gudu ya je garinsu, ba zai ƙara dawowa ba, kuma ba inda za shi ya samu shari'a sai a nan gun da ya gudu ya bari. Kun ga ba dan Annabi alaihi salam ya ce a bar shi ba, da an yi asararsa. Kuma gashi Annabi ya ce mutum ɗaya ma ya musulunta ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana asarar ɗaya mutum ɗaya a musulunci ba ƙaramar asara ba ce. Abu na uku, idan ya ji wani zai zo gurin Annabi daga can inda yake, ba zai bashi ya zo ba, sai ce kanka tafi, da kayi laifi za a yi maka duka. Kaga anan kuma ya jawo an tara mutane da yawa za su zo karɓi gaskiya a wurin Annabi alaihi salam. Wannan duk a sakamakon fushin da za a haƙura, haƙurin da ba zai wuce minti 5 ba. To daga nan za mu auna duk wani decision da muka yi a rayuwarmu akan fushi mara linzami, to sai mu kiyasta wace irin asara muka jawo. Sannan kuma duk wani decision da za mu ɗauka a fushi mara linzami muka daure ba mu yanke ba muka haƙura, da kanmu za mu tuno wace irin fa'ida muka samu. To sannan misali na biyu, Shine lokacin da wata rana aka yi tafiya da Annabi alaihi salatu wassalam da wasu daga cikin iyalansa, iyayenmu, iyayen muminai. Shikenan ana tafiya, to ana tafiya da kuma safaya, wato ana tafiya da, zan ce kamar ana tafiya da rara ta abin hawa saboda sha'anin tafiya, ko da wani raƙumin zai kasa. To ita mai ɗakin Annabi alaihi salatu wassalam, uwanmu, uwan muminai, na Zainaba, tana da extra, tana da rara ta raƙumi wanda ba kowa a kai a cikin tawaga. Sannan da akwai abokiyar zamanta, uwanmu, uwan muminai, na Safiya. An san cewa na Safiya asalinta mahaifinta ba Yahudi ne, kuma ta musulunta, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya aure ta. Ita kuma na Zainabu yar uwar Annabi alaihi salatu wasalam ce ta jini ta ɓangaren mahaifansu, ma'ana kama a ce zumunci kenan. To sai raƙumin na Safiya sai ya kasa. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ce da Nana Zainab, to tunda kina da raƙumi wanda ba kowa a kai, to ki ba wa Safiya mana ta hau. Sai Nana Zainab ta ce, ni in baiwa wancan ba Yahudiyar raƙumi na? To da yawa muna takaita wannan maganar akan misali ta faɗa mata magana ba daɗi ko ta hana ta abinta, amma a gurin Annabi alaihi salam magana ta wuce nan ne yasa ba kusa ba, da a iya nan ma ta tsaya to da ba matsala ba. To amma inda magana ta kai nisa a wajen Annabi alaihi salam shine ta yi karo da asalin saƙon da Allah ya ko Annabi Muhammad da shi, wanda wannan bai kamata ya fito daga gidansa ba. Saƙon da Allah ya ko Annabi alaihi salatu wasalam an gina shi ne akan cewa ba bambanci tsakanin mutane, wani bai wani daraja ba, ko saboda asalinsa, ko saboda danginsu, ko saboda garinsu, ko saboda wadatarsa, ko saboda abin da ya mallaka, ko saboda kalar fatarsa, wani bai wani ba. Akan haka Allah ya ko Annabi alaihi salam. Kullukum li Adama wa Adamu min turabi, dukkan ku daga gun Annabi Adamu kuke, Annabi Adam ko shi ko daga turbaya aka halicce shi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Dukkanin mutane asalin su uwa ɗaya uba ɗaya suke. Abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u. Duk mutane babansu Annabi Adamu ne, babansu na Hawwa'u. Ba wanda ya fi wani. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa girma a wajen Allah da karamci, wanda ya fi tsoron Allah. Shi kuma wannan ba wanda ya sani sai shi Allah ɗin. Da haka ya wajaba mutane su rayu a junansu daidai wa daida, sai dai abin da Allah ya fifita wani a cikin su daga falala, wanda duk Allah kuma ya fifita shi akan wanda falala. To godiya wanda zai wa Allah shine wannan abin da Allah ya fifita shi da shi ya zama alheri ga wanda ba shi da shi. Ba abu ne na bunƙasa da nuna isa ko ka raina wani ba. To duk wannan abin fa a magana na Zainab duk an ruguza wannan magana. Kun ga ashe wannan abin ya cancanci Annabi alaihi salam ya ɗauki kowane irin mataki na fushi akan wannan. Amma sai ya haɗiye shiru, bai ce komai ba. Bai ce komai, amma kuma ba zai bari ba, dan sai an gyara wannan abu. Da haka da aka dawo, Annabi alaihi salam ga baki ɗaya sai ƙauracewa na Zainab. Ita take ganin ita yar uwarsa ce ta jini, tana bunƙasa da wannan. To akan wata ta raina din, Annabi ya daina kula ta. Haka aka yi har sai da tafi da rai ma. Ranar kawai sai ta ga inuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta doso, da ya doso ɗakinta. Sannan ta yi maza ta sassake abin da ta tattare na kayan ɗakinta ta gyara, saboda ta ga ashe Annabi zai dawo mata. Ma'ana sai da ya ladabtar da ita ɗau darasi, kuma ba za ta ƙara wannan ba. Kun ga a nan ya mallake fushi, domin idan mu ne irin wannan sai wa hargiza gida, ko a goyi bayan waccan, ita wannan ta ce an fifita wata akan ta, ko kuma saboda wannan ita aka fi so a dira akan waccan, ita kuma ta ce saboda wata an wulaƙanta ta, gida gaba ɗaya hargitse, amma ɗaya ba ta faru ba. Kuma amma matsala kuma an gyara ta, sannan wadda aka yi wa ba daɗi an mata adalci. Haka Annabi alaihi salam yake kai zuciya nesa, amma kuma kai zuciya nesa ba zai hana ya gyara abin da ya ɓaci ba. Da akwai lokacin da ya zo wucewa sallallahu alaihi wasallam, sai ya tarar da wata mace. Sai zo tarar da wata mace Tana kuka akan kabari, wiwi kuka sosai akan kabari, saboda kabarin ɗanta ne a ciki an binne shi. To kuma an sani Annabi ya koya mana dangana. Annabi bai hana idan an wa mutum rasuwa a yi kuka ba, ba a hana kuka ba. Ai ko a Hausa ma suka ce a daki mutum ne a hana shi kuka, ballantana mutuwa. Amma abin da Annabi ya hana shi ne ƙorafi da mita a cikin kuka da maganganun da za a nuna kamar an manta da Allah. To shi Annabi ya hana. To ita ko wannan mata irin wannan shi take tana ta kuka, tana ta maganganu, ina za ta sa kanta yanzu, me wa zai taimake ta, menene duk ta. Annabi alaihi salam da zai wuce sai ce, baiwa Allah, ki haƙuri mana. To saboda kaga illar fushi yana rufe ido, yana rufe kuma yana rufe zuciya. Bata tsaya ta saurari wa yake magana ba, bata daga ta kalle shi ba, kawai sai ta ce ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, rabu da ni, ƙyale ni, dan abin da ya same ni dan ba kai isa ba ba ne. To yanzu ne saboda Allah idan na mu ne, ballantana kuma ba ma mu ba, a ce wai shugaba ne a cikin al'umma aka yi wannan, yanzu wannan bai cancanci ya sa shi ma ya hanzu ya fushi ba. Amma Annabi sama sai shiru, bai ce komai ba, sai ya wuce. Sai da aka zo aka yi, kin san ko wanda kike wa wannan magana? Aka ta ce a aka ce Annabi ne. La ilaha illallah, wallahi ban san shi ba ne. Sannan kuma da ta tashi ta ba Annabi, ta bi shi gida, ta ce lam a'rifka, ban san kai ne ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna masabru inda sadmati ula. A ai yanzu lokaci ya wuce, ana samun ladan haƙuri ne yayin bugun fushi na farko mutum ya koma ga Allah, to sannan ne ke samun ladan haƙuri. Shine alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya koma ga Allah. Duka haka Annabi alaihi salatu wassalam ya rinka koyawa mutane a aikace yadda ake mu'amala da fushi mai linzami. To ni dan nakan yawan faɗa cewa kamar da ni dai fahimta da wa tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin bashi ba, amma gwamnatinsa tana cin bashi, amma shi akan kin kansa bai taɓa cin rance ba. Amma idan wani abu ya samu al'umma kuma aka zo baitul mali babu dukiya, to Annabi baya so ya bar mutum a cikin matsala ba a warware ta ba. Sai a je a ce a je gurin mai abin a kawo a warware mutumin nan matsalarsa. Idan kuma Allah ya kawo baitul mali sai a biya. Irin haka ta taɓa faruwa da wani mutum, ya je garinsu ya yi musu alkawari, ya ce in suka musulunta za a yi ruwan sama saboda ana fari. Duk sai suka musulunta, kuma sai Allah ya riƙe ruwansa. Ai idan akwai mutumin hankali, wa ya aike shi? Ai Annabi za a aiko da irin wannan magana, kuma annabin fa ina nan a duniya a sanan, balle a ce yayi ijtihadi. Sai Allah ya riƙe ruwansa. Mutane suka ne suka kamar za su koma ruwa kuma. Sai hankalin mutumin nan ya tashi, ya rugo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, na kwaɗaitar da mutane su shiga musulunci, na ce za a yi ruwa, sun karɓi musuluncin, kuma ina gudun kamar yadda kwaɗayi ya sa suka musulunta, kada kuma wahala ta sa su yi ridda. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dama a lokacin kuma sai na Umar ibn Khattab shine mai makullin Baitul Mal, shine shugaban taskar daular musulunci. Sai na Umar ya taɓa riƙe wannan mukamin a zamanin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya duba ya kalli sai na Umar, kafin Annabi ya magana sai na Umar ya girgiza kansa, ma'ana ba komai a ciki. Domin da shi ne Annabi alaihi salam shine idan da kayan abinci duk a kwashe a je a kai wa mutanen gari. To kuma sai aka ce babu. To sai Annabi sai ya ce a tafi gurin wane dan kasuwa mai wannan sai da kayayyakin, a je a karɓo, a je a karɓo, in Allah ya kawo mana ba za a biya shi. To irin haka Annabi yake yi. To shine wata rana aka yi irin wannan din. To wanda aka yi da shi, an ce da shi ranar kaza za a biya ka, sai ya zo kafin ranar da kwana ɗaya. Kun ga shi ya zo kafin lokacin kenan. Amma da izo ɗin sai ya riƙe wuyan Annabi alaihi salam, har sai da aka gurin shatin gwadon Annabi a wuyansa, kuma ya faɗi magana har ta kuma riƙewar wuyan ma zafi.
Hankalin sai na Umar ibn Khattab ya tashi. To kun ga sai na Umar ma wanda ba shi aka shaƙe wuyan nasa ba, kun ga yadda hankalinsa ya tashi. Ko da yake za su aika, tunda suna cewa bi abi anta wa ummi ya rasu, cewa akan mu fanshe ka uwata da ubana ma sai in ba da su, ballantana ni kaina. Kuma har ma sai na Umar, annabi ya taɓa koya masa darasi. Sai na Umar ibn Khattab ya taɓa cewa wallahi na fi son kowa a duniya, na fi son ka da kowa a duniya in ba raina da take cikin haƙarƙari na ba. Annabi da ce da sauran aiki Umar, baka gama cikawa cikakken musulmi ba. Yace ai ba za ka so ni ba sai idan ka fi so na fiye da kowa a duniya har ranka da yake cikin haƙarƙarinka. Sannan sai na Umar ce na rantse da Allah ina son ka fiye da kowa a duniya har raina da yake cikin haƙarƙari na. Ce to yanzu al'ana ya Umar, yanzu addini ya cika. To kaga sai na Umar ba zai wasa ba a yayin da ake wa annabi irin wannan abu. A take ana ya ɗauki makami zai mangare shi. To amma annabi alaihi salam sai da Sayyidina Umar ya ce da ni da shi ba wannan muke buƙata a wajen ka, duk ba wannan muke buƙata ba mangarewa. To in kana kishi na, kana so ka goyi bayana, to ba dukansa ne goyon bayana ba. Shi ni yanzu yana da abin da yake buƙata a gonka shine ka ban shawara in kyautata wajen bashi haƙƙinsa. Ai da akwai abin da yasa ya zo yi wannan abu, me har zuƙo shi zai yi wannan abu, yana da haƙƙi. To idan mutum yana da haƙƙi ko ya yi rashin ladabi, kada a manta da maganar haƙƙinsa. Abin da annabi ke koya mana kenan. Ka san idan mu da za a ce au dan saboda wannan din ne da kawai za ka yi, to ka je an ma fasa kuma ba za a biya ka ba, ko ba haka za mu je wanda mu ne. Annabi sai ke cewa duk da haka yana da haƙƙi. To shine sai ce to shi kuma abin da yake buƙata a wajenka, kai man nasiha, idan zai bi haƙƙinsa ya ba a hankali mana da girma da arziki ya karɓa. To wallahi mutumin na ashe duk wani abin da gangan yayi, saboda shi banu Isra'ila ne, ya karanta a littafansu cewa ina daga cikin siffofin annabin da Allah zai aiko, duk inda ka kai da yawan wauta a kansa, to shi kuma sai ya ƙara haƙuri da zai wuce wautar taka. To ya ce ni kuma duk siffofin annabta na gansa a wajenka, wannan ce kadai ban gani ba, shine na zo yau in gwada. Yace don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai musulunta. Haƙuri ya yi rana. To duka waɗannan fa suna daga cikin abubuwa da dama waɗanda muka ga misalinsu a cikin magana nan ta fushi mai linzami. To wannan dama kuma haka al'adar annabawa take, haka annabawan Allah suke, haka sahabban annabawan ma suke. Misali yanzu Annabi Isa alaihi salam ya taɓa zuwa ya wuce ta wajen Banu Isra'ila. To su sun raina Annabi Isa, don su suna da matsala su Yahudawa. In Allah ya aiko masa annabi sai su bijire wa annabin, su ƙi jin maganarsa. Idan annabin ya wuce, Allah ya aiko wani na biyu, sai su ce wai wannan nabiyin ba za su bi shi ba, wancan na da ya wuce su shine annabinsu. Kuma lokacin da suke tare da annabin kuma ba su bi shi ba. Kaga ashe wannan kifaɗi ne kenan, dalili suke nema na rashin yin biyayya. Haka suka ce wa Annabi Isa izgili iri iri. To Annabi Isa ya zo wucewa, sai suka ce wai wanda ya zubi lahi ta bakin yara suka ce sako sako ba a baki na ba. Wai sai suka ce da Annabi Isa wai ga sharri nan ya doso. Shi kuma da ji magana, kuma ko da a ce sun ɗauka bai ji ba, Allah zai sanar da shi saboda mu'jiza. Shi kuma da ya zo duk inda suke sai ce da su ga alheri nan a zaune. To sai alhawariyun, almajiran Annabi Isa, sai suka ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, yaya mutane sun gaya maka mummunan magana, sai kuma ka gaya musu wannan magana? Sai ce da su ai kowa yana bayar da abin da yake da shi ne. Su sharrin da suka ce shi suke da shi, shi sa suka bayar. Ni kuma alherin da nace ni kuma shi nake da shi, shi sa na ba su. To haka sabon annabi sallallahu alaihi suke da irin wannan na fushi mai linzami. Misali, an ce wata rana wani mutum ya taɓa cewa da Sayyidina Abubakar Siddiq, ya gaya masa magana mara daɗi, ya zazzage Sayyidina Abubakar Siddiq.
Amma sai na Abubakar ya tashi mayar masa da martani, sai ya ce da shi, ai kamar misali inda za mu kaddara ce da shi baka da kirki. To abinda sai na Abubakar ya ce da shi, abinda Allah ya ɓoye na rashin kirki na wanda baka sani ba ya ma kai wanda ka sani yawa. A nan abinda sai na Abubakar ya gaya mana shine abinda muke faɗa, al-ma'iyyar ilahiyya. Shi gaba ɗaya kullum zuciyarsa tana tare da Allah. Kai kana ganin cewa na yi wani abu da kai agun kake ganin kai kana ganin ni ban yi daidai ba. To ni hankali na ina tsakanina da Ubangiji, ni ina jin gazawata da kasawata cewa ban yi wa Ubangiji abin da ya kamata in masa ba. Na kan kace ban da kirki, ci gaba kaɗan ma ka faɗa. Kaga wannan shi ma wato mutum isa zuciyarsa kullum ya riƙa hangen Allah a rayuwarsa, to zai taimake shi ya manta da abin da aka yi masa, balantana ma ya fushi a kansa. To haka kuma wata rana wani ya taɓa gaya wani daga cikin bayan Allah salihai, ya ce da shi, ya zazzagi Sayyidina Salman al-Farisi. Sai Sayyidina Salman al-Farisi ya ce da shi, idan ma'aunin ayyuka na alheri ya kasance mara nauyi, to ni na fi lalacewa fiye da yadda ka faɗa. Idan kuma ma'aunin ayyuka na, mizani na a ran lahira, aikin alkhairi na yayi nauyi, to zai kai ta zagi na yadda kake so ko a jikina. Wannan ma ita ma misali na alma'iyyar ilahiyya, hankalinsa akan makoma yake da lahira da ayyukan alkhairi. Akwai kuma wanda ya gaya wanda daga cikin tabi'ai, ya ce da shi, ya gaya masa magana mara daɗi, sai ce da shi, to idan abin da ka faɗa game da ni gaskiya ne, to Allah ya gafarta mu. Idan kuma abin da ka faɗa game da ni ƙarya ne, kai ɗin Allah ya gafarta maka. To amma fushi mara linzami kuwa, idan abin da ake cewa wai an ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Akwai wani lokaci muna aiki da wani abokin aiki na, farkon gama secondary school da na gama SAS, sai aka ɗauke mu aiki a koyarwa a primary school, Hausawa Primary School, tana can daura da masallacin Murtala. To wani abokin aiki na sai ce da ni, da Allah ka taya ni addu'a, da akwai wata 'yar uwata wadda shekara 10 tana zawarci, amma har yanzu ba ta yi aure ba, kuma ba ta rasa masoya ba, kullum ana zuwa wurinta, amma duk wanda ya zo kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sai ya tafi kuma ba zai dawo ba. Na ce a wannan kan lallai abun addu'a ne. To har na faɗa na ce lallai abun addu'a, sai na yi wani tunani, ce amma menene kake tsammani ita wani abu daga gare ta wanda yake sa an tafi ba za a dawo? A yana so a san dalili. Wataƙila wani abu ma bayan addu'a sai a haɗa da shawara. Sai jini gaskiya wato abin da ya faru shine asali ita tana aure ne a can nesa wajen gari, wajen Kano. To sai ƙanwarta ta yi haihuwar fari. Da ta yi haihuwar fari za a zo suna, kuma daga baya na fahimci ashe suna a haihuwar fari yana da ma'ana mai muhimmanci a gun mata. Haihuwar farko a sunanta, taron suna nake nufi, wuni. Saboda haka sai ta ce da mai gidanta za ta zo sunan wannan ‘yar uwa tata. Mai gida a cikin fushi sai ce ba za ki je ba. Ina so ne in ba mu misalin fushi mara linzami. Ai da duk mun ga misalin fushi mai linzami ko? Kuma mun ga amfaninsa. To misalin fushi mara linzami da illolinsa. Sai ya ce da ita, mijin shi kansa ya yi kuskure. Ma'ana ba mu san wani dalili ne har zuƙa shi ba, sai kawai a cikin fushi ce ba za ki je ba. Misali in ma ba za ta je ba, ko sa wani dalili, ai zai iya faɗa mata da lafazi mai kyau ko? Ko ya faɗa mata dalili ma da ya sa ba zai iya bata izini ta tafi ba. To, kun ga a nan gun dama jiya nake faɗa, Profesa kace jiya kana tare da mu a masallaci. Jiya nake faɗa cewa an ce Annabi Ayyub alaihi salam ya yi magana da shedan. Ya ce da shedan, wani lokaci ka fi samun dama ka juya ɗan adam yadda kake so, ka sa shi abin da kake so? Sai shedan ya ce a ɗaya daga cikin halaye guda biyu. Duk sanda mutum ya samu kansa a ɗaya daga waɗannan halaye, to sai yadda na yi da shi.
Duk abin da na sa shi zai yi, kuma duk abin da na hana shi zai hana. Hali na farko shine tsananin fushi. Yace duk sanda mutum yake cikin zafin fushi, duk abin da na sa shi zai aikata. Na biyu kuma shine tsananin kwaɗayi. Duk sanda mutum yake cikin tsananin kwaɗayi, to duk abin da na sa shi shi ma zai aikata. To kun ga anan wannan magana ta tabbata, domin lokacin da mutumin nan ya ce da matarsa ba za ki je ba, ai shaidan ba zai zauna ba, dole gunta zai tafi ko wataƙila ya je ya ce iye, wato yanzu sunan kanwata ke haihuwar fara ɗin, wance da wance da wance da wance za su zo a ce ke biki zo ba a ganki ba, ta ayan biki buɗe ma wuta ba, ba zai banki ba. To ko ilai ilai, ina jin ku abin da ya faru kenan. Domin abin da ya ce wai sai da ta haka da hannu ta ce wallahi duk garin nan, wai haka haka da hannun ta, wai wallahi duk garin nan ba wanda ya isa ya hana na tafiya wannan suna. To kun ga yanzu nan shi shedan ya samu abin da yake so ba, dan kuma yanzu shi ma koma zai gun wancan ya ce iye, wato kai za a yi wa barazana ma, wato wai duk garin nan ma, ai in baka ɗauko mata abin da ya fi ƙarfinta ba, to wallahi ba za ka yi maganin ta ba. Kawai sai ya ce to ni kuma wallahi kika tafi a bakin auren ki. To kaga me ka zancen bakin aure kuma daga zanen suna ba zanen suna ba. Saboda haka to yanzu kuma ka san koma zai, ban sani ba dai amma na sani koma zai, sai ya koma gunta ya ce da ita, au da ke za a yi wa barazana aure, wato ma ke ce ma kika damu da shi gidan shi bai damu da ke ba. Ai in baki nuna masa kiya baki damu da mutuwa auren ba ma ya gama da ke. Sai ta ce da shi, au to in haka ne ma gaban takarda ta mutum ya zan tafi da ita ka huta aikowa. Sai ya ɗauki takarda, to da yake da ɗan sauran hankali sai ya rubuta ce ya sake ta saki ɗaya. Kun ga ai za a iya gyara. Da ta karɓi takarda, ta karanta, sai ta ce awo dan saki ɗaya cike biyun man kowa ya huta, ita jefa mata takarda. Eh, yana nan. Sai karɓi takarda ya cike biyu. To da ta zo da takarda aka yi suna aka gama, kowa ta ɗauki ɗanta ta tafi gidanta, ita sai aka bata a gidan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, aka ce to ke ba za ki koma ba ne? To sai sannan ne ta faɗi abin da ya faru. To tun daga nan har shekara 10 ba wanda take so a duniya sai wannan mijin nata. Sai bege, sai maganganu, har magana ta fita daga gidan ta shiga kunnen makota. To shine duk wanda ya zo zance in ya zo sai a tare shi a ce to wallahi baka yi sa'a ba auren kisan wuta za ka yi. Tana nan mijinta na baya take so ta koma gidansa. Kuma shi ma mijin yana can a garin sa yana bin malamai, mun ji an ce aka wata mazhaba wayan ka saki saki uku, suka ce wallahi ba mu san wannan mazhaba ba. To kun ga yanzu wannan duk wannan abun fa akan wani abu ne na wuni ɗaya wanda in aka haƙura ko da da zafi dai in ya wuce, to da duk an huce wannan matsala ta shekara 10. To shi ne ake cewa fushi mara linzami ba abin da yake haifarwa sai aikin da na sani. Kuma ina jawa mutum ya abin kunya, wato ya rinka jin kunya saboda fushi. Ah, mutane dubu nawa ne in suka fusata sai su faɗi maganar da baka taɓa zamanin za su faɗa ba. Ni yanzu sanda ina yaro har yanzu akwai abin da ya saura a hankali na, akwai mutanen da ban taɓa tsammanin sun yi ashar ba. Wala kamar ni alhamdulillah Allah ya taimake ni, inda wani abin nake godiya Allah a kansa ba alfahari nake ba, har yanzu ba taɓa ashar ba tun da nake a duniya. Abokaina tun na yaro suke ritsa ni, ka tabbata an ce to kai nace ba ka tabbata ba, in ka taɓa jin sanda na yi faɗa mu. To da akwai mutane ban taɓa tsammanin wallahi suna ashar ba, amma manya da suka yi faɗa na ji ana gungunduma da gundun gundun, har yanzu in na tuno sai rinka jin kunya a zuciyata. To kaga fushi ke kawo wannan, wato fushi zai sa mutum ya yi abin da daga baya ya rinka jin kunya. To duk wannan illa fushi kenan, Allah ya kiyashe mu, Allah ba mu ikon mallakarsa. To amma me da me da me da me suke haddasa fushi? Don abubuwan da suke haddasa fushi suna da yawa. Da akwai abubuwan da ma alhamdulillah na ga professor a nan gurin wata ce mana ƙarin bayani. Akwai abubuwan da suke da alaƙa da kiwon lafiya. Domin yanzu akwai mutanen da muke ta fushi da su Muna jin haushin su akan abin da suke mana. Nan ku Allah sarki, wallahi ba kamata ne mu ji haushi, kamata mu taya su neman lafiya, saboda fushin da suka yi da abin haushin da suka yi mana larura ce ta sa suke yi. To abubuwan da suke haddasa fushi akwai shedan, Allah ya kiyashe mu. Shedan ba abin da yake so a rayuwarsa illa ya ga cewa ya haddasa ɗan adam ya aikata abin da ba shi kenan ba, saboda shi tun daga ran da Allah ya koro shi daga aljanna ya ɗau alƙawari to ba zai shiga wuta shi kaɗai ba. Waɗannan 'ya'yan waɗanda a dalilinsa aka koro shi daga aljanna to sai ya haɗa da su shi ma sun zauna a wuta tare. Shi sa Allah yake ta gaya mana kowane lokaci, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Shaytan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Amma ƙiyayyar da za mu yi wa shaytan kaɗai mai sauƙi ce, ba zagi ba duka, sai dai roƙon Allah tsari. Amma abin da za mu yi mai ƙiyayya da shaytan shine kar mu yi aiki da umarninsa. Shikenan mun yi mun ƙiyayyar mu gare shi. Don haka shaytan yana daga cikin waɗanda suke haddasa wato fushi, kamar yadda na ba da misali a wannan labarin da ya gabata. To abu na biyu da yake haddasa fushi kuma, Allah ya tsare mu ya tsare zuriyar mu baki ɗaya, shine shaye-shaye, kayan maye. Da akwai wani lokaci, lokacin da su professor suna gwamnati, su Malam Gambo Ado sai suka
Muna bi gwamnati.
Su Malam Gambo Ado a wani hukumar matasa sai je gayyato wata ma'aikaciyar tsakanin dai NAFDAC ne ko NDLEA, ɗayan biyu a cikinsu, wata darekta daga Lagos. Ita zo ta yi mana bita akan illa da hatsarin kayan shaye-shaye. Sai take cewa idan mutum ya sha wannan naɗi ɗaya ɗin nan na wiwi, idan ya sha naɗi ɗaya, ta ce sai ya yi awa 48 bai dawo cikin hankalinsa ba. Mana zai tabbata a cikin tasirin wannan mayan awa 48. To ina ga wanda ya sha ta ɗaya, ya sha ta biyu, ya sha ta uku, shi sa a ƙarshen abin ya yi wa gaba ɗaya sai hankalin ya tsinke. To duk wani abu da yake saka maye yana sa fushi, ko giya ce, ko wiwi ne, ko ƙwaya ce, ko garin bilis ce, ko da iblis, ko menene ne, duk abin da yake da alaƙa da maye to kuma yana sa fushi, saboda ina rona aikin hankali. To a dama inda Allah ya rufa wa ɗan adam asiri shine hankali. Shi yasa ma Larabawa da ke harshen su harshen Alƙur'ani ne, akwai mu'jiza a cikinsa. Shi kansa sunan hankalin asali al'aqlu an samo shi daga sunan da baibayi, al'iqalu. Al'iqalu shine da baibayi. To kamar yadda da baibayi yake hana dabba ta je inda ba a so, to shine aikin da hankali yake wa ɗan adam. To yayin da mutum ije isha abin da zai rona hankalin ko ya rusa shi, to shi kenan yanzu ba mutum kuma. Saboda haka sai zama babu kunya, dan akwai abin da mutum kunya take hana shi. Da akwai wanda ko da baya tsoron Allah, kunya ta ɗabi'a ɗan adam za ta hana shi yin abu. Shi yasa Hausa suke cewa ba kunya ba tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu. Lalacewa ta je ƙarshe. Sannan akwai abin da mutum ko baya da imani ko ba musulmi ba ne shi, akwai abin da wanda bai kamata ba zai yi ba saboda kawai hankalinsa ne, a hankalce yake ganin bai kamata ba. Shine addu'ar da Annabi yake, wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Idan wanda tsoron Allah bai sa ya ji kanmu ba, to ya zama na cewa jin kai da tausayi na dan adam ya hana ya cuce mu. To sannan kuma akwai wanda idan ba tsoron Allah ba, idan ba hankali din ba, zai hana shi abin da bai kamata ba. To tsoron abin da shi zai same shi, sakamakon abin da zai biyo ba, tsoron zai hana shi abin da bai kamata ba. To kayan shaye-shaye duk suna hana wayan abubuwan guda uku. Sai su hana tsoro, su hana jin kunya, su hana aiki da hankali. To ina mutum aka samu mutum a irin wannan? Shi isa mu mun fi ganin barazanar mutum da makami a unguwa, amma wanda ba makami a nasa unguwa amma ina shaye-shaye daidai suke da hatsarin mai yawo da makami. To.
To haka shi ma kayan maye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To yana cin abin da ke haddasa fushi. Shi yasa masu shaye-shayen ma wani lokacin in suka so su yi wani rashin albarka, da gangan za su je su shawo abu, wai saboda ita ce za ta sa su yi abin da ba kunya ba tsoron Allah. Daga cikin abin da yake haddasa fushi kuma girman kai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abin da ake cewa da shi girman kai. Shine yake cewa gamtun nasi ko ya wato kin gaskiya da kuma raina mutane shine girman kai. Wato mutum iri-iri ga gaskiya, amma saboda wai shi ba zai kare ya karɓe ta ba, ba zai bi gaskiya ba, to yayi girman kai. Ko kuma ya rinka ɗaukar mutane ba komai ba ne su, ya raina su, shi ma shine girman kai. To me alaƙar girman kai da fushi? Abin da yasa girman kai ke haddasa fushi, shi mai girman kai yana cewa ya bunƙasa, ya isa, ya fi kowa, don haka dole kowa ya risina masa ya bashi girmansa. To su kuma mutane ba sa san mai girman kai. To anan za a samu fushi. Idan ba su bashi girman da yake so ɗin ba, sai ransa ya ɓaci. Shi ne abin da Imam Al-Ghazali yake faɗa, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa wanda yake da girman kai kamar mutum ne ya hau kan dogon gini ko dogon dutse, kamar wancan da muke cewa shi dogon banki, wanda ya hau can ƙololuwa, in ya leƙo ƙasa zai ga kowa ƙanana. Haka mai girman kai ya raina kowa. To amma kuma su ma na ƙasa su daga kai suke kallo shi, shi ma ɗan ƙanƙani, su ma haka suke kallon su abin raina. To sai a nan sai fushi, dan me isa shi ba za a yi masa abin da yake so. Amma ƙasa ƙasa da kai, a tawadu, to shine yafi kawo a haƙuri da kuma dauriya. Sannan abin da yake jawo fushi na gaba shine tsananin son abin duniya. Allah bai hana son abin duniya ba, domin Allah ya faɗa da cikin ɗabi'a ɗan adam, wa innahu li hubbil khairi la shadidun. Bisa ɗabi'a ɗan adam ina son arziki, ina son dukiya, saboda akwai abubuwa da dama wanda sai da su rayuwarsa za ta tafi daidai. To da me zai ci abinci? Da me zai samu mazauni? Da me zai sha magani? Da me zai samu ilimi? Duk sai da kuɗi. Da haka neman kuɗi ba laifi ba ne. Shi sa ma Annabi sallallahu alaihi ya yabi ma kuɗi ɗin idan irin wanda ake so a nema ne. Yace madalla da dukiya ta gari a hannun mutum na gari. To amma tsananin son abin duniya yadda zai rufe wa mutum ido, ya zama yake halal yake haram, wanda bai damu da haƙƙin mutane ba don shi isan biyan bukatarsa, to wannan dukiya ita ce haram. To tana jawo fushi, tana jawo fushi, domin za ta saka mutum ko a ƙirs idan abin zai raba shi da wannan abin, ko da ba daidai ba ne, to sai kuma ransa ya ɓaci. Sannan kuma tsananin son mulki shi ma yana haddasa fushi. Shi sa muka cewa maganar mulki da siyasa kullum a cikin zafin magana take da tsanani. Amma wanda ba shi da tsananin son mulki kuma ko da Allah ya ba shi mulkin, to ba zai zama dalilin fushi a wajensa ba. Misali, da akwai wata rana Sayyidina Abubakar, yadda Allah ta tabbata a gare shi, bayan an gama yaƙi hurubin ridda, wa'anda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu suka yi ridda, waɗansu suka ce ba za su ba da zakka ba. Duk dai aka je aka yaƙo su, wanda suka yi ridda aka dawo da su, waɗanda kuma suka ce ba za su ba da zakka ba aka sa dole sai sun bayar. To ba a daɗe da yin wannan ba, sai wasu daga cikin waɗannan da suka tuba waɗannan suka dawo, sai suka zo gurin Sayyidina Abubakar Siddiq, sai suka ce da shi suna son a ba su fili, floti. Ashe an daɗe ana neman floti. Suka ce a ba su floti. Sayyidina Abubakar Siddiq sai ba da takarda aka rubuta, aka ba su floti. Da aka ba su floti, sun fito kenan za su tafi, sai ga Sayyidina Umar zai shigo. Sai ce, me wannan a hannun ku? Suka ce ai zuwa muka yanzu yanzu nan aka ba mu floti. Ya ce yaushe muka gama yaƙi da ku akan bijirewa Allah da manzon Allah, kwanan nan kuka dawo, wai kuku zo yanzu a baku floti? Ga waɗanda da can mutanen arziki ba su yi laifin gwamnati su ba wasu floti ba, ko a baku floti. Sai ya karɓe iyayya ga takarda ya zuba, ya mummurkusa ta ya zuba. Sai suka koma gun sai na Abubakar. Shine muhimmi a cikin magana. Da suka zo gun sai na Abubakar suka ce muna so mu tambaye ka, shin kai ne halifa ne ko Umar ne halifa? Kun ga anan za su bullo masa ta gwamnati ko za su hassalo shi ta ɓangaren mulki, wato ga wani can zai fi ka mulki a gwamnatinka. Kun ga daga nan in mu ne ai daga sannan kuma sai rigima ta tashi. Sai na Abubakar ce, suka ce shi muna so mu tambaye ka, shin kai ne halifa ne Ko Umar ne halifa? Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi ne halifa dan ya ki karɓa ne. Ba shi kenan magana ta mutu ba? Kuma abin da Umar din ya faɗa ta zauna. To yawanci tsananin son mulki yana rufe ido, yana haddasa son zuciya, yana haddasa zalunci, yana haddasa son kai, sannan kuma yana haddasa fushi shi ma. To sannan daga cikin abin da ke haddasa fushi kuma musu da jayayya. Shi yasa a musulunci aka haramta musu ma kwata-kwata. Shi isa ma aka yi amfani da aikin hajji sukutun da guda don ya zama wani guri da za mu koyi rashin musu. Alhajju ashhurun ma'lumat, wa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. To kun ga yanzu kamar misali a wannan aikin hajjin da ya wuce, akalla ba a kasara ba wanda suka je aikin hajji ba za su gaza mutum miliyan 2 ba. To sai aka ce ka zo ka zauna cikin mutum miliyan 2, amma kada ka yi musu da kowa. Ai duk mutumin da ya iya ɗabbaka wannan ya kamata ya koyi dauriya wajen daina yin musu, saboda musu yana haddasa fushi, kuma yana haddasa matsala, yana haddasa gaba, yana haddasa rigima. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi alkhairi ga mutumin da ya haƙura da musu ko da shi yake da gaskiya. Wato idan mutum ija ɗaya aka ja, ya ja aka ja, ya ja aka ja sau uku, to ya kamata ya ban magana. Amma idan musu yayi yawa, idan muka lura in ana yin musu, sautin musun ma gwargwadon yadda ake yawan yin sa, gwargwadon da yake ƙara zafi shi ma. Har a zo kuma daga magana ana kumfar baki, ana jan ido. Don haka musu yana haddasa fushi. Sannan daga cikin abin da ke haddasa kuma fushi shine wasu larurori da cututtuka wanda suke da alaƙa da sa mutum ya zama yana da saurin fushi. Ko da mutum an san shi lafiya kalau, idan aka jarabce shi da wata larura za ta sa masa saurin fushi, kamar abin da ke da alaƙa da hawan jini ko ciwon zuciya ko sukari ko abubuwa dai ga su nan. To a irin wannan yanayin wanda ake ma'amala da shi ke da wannan larurar, to kamata yi duk abin da ya yi a taimake shi akan lafiyarsa. Kada a dakata abin da ya yi kuma a ƙara masa rashin lafiya. A yi haƙuri, Profesa, na shiga. To sannan daga cikin abin da yake haddasa fushi shine canjawar yanayin jiki. Canjawar yanayin jiki shine ake magana kamar iyaye mata, maganar a nifas ko haid ko ciki in yayi tsufa, ko shi mutum kansa, ko namiji ko mace, yayin da yake cikin tsananin yunwa. To wasu daga cikin mu in yunwa ta tsanani, zuciyarsa a daidai nan take. Shi yasa ma aka ce mu koyi haƙuri, kamar yadda Professor ɗazu ya faɗa a farkon wannan lecture. Shi kansa Ramadan ɗin makaranta ce ta koyi haƙuri. Ba dai yunwa tana sa fushi ba, to shi kenan ku wuni ku ci abinci ba kuma kada ku yi fushi. Kun ga training kenan, mun koyi yadda za mu iya daura fushi. Amma wasu daga cikin mu kuwa wai azumin shine dalilin fushi ma kuma. Ba ka gani azumi ake yi sai a yi ta faɗa. Shi sa a garin nan yanzu aka kusa shan ruwa, in dai 5 ta wuce, to hanya kuma subhanallah, sai komai ya hargitsa, wai kowa ai za a je a sha ruwa. To amma abin da ake so shine ko da mutum ina ciki, yana da cikin muƙawamar da zai yi, yayi muƙawamar a wannan ɗin ita shi wannan fushin nan. To sai kuma abubuwan da fushi ke haddasawa. Fushi kuma yana haddasa abubuwa da yawa. Na farko da tukuna, fushi kansa yana haddasa kuma cuta da rashin lafiya. Idan mutum baya kai zuciyarsa nesa, ɓacin rai da zafin zuciya ai zai iya sa masa larura. To me yi zafi? Gwara mutum ya haƙura ya zauna lafiya. Shi yasa ma da aka ce gobarar fushi, me alaƙar fushi da wuta? Shi ita wuta da ƙanƙani in ta tashi, in ta yawa sai a kasa kashe ta. Shi ma fushi haka yake. Daga ƙanƙani in ya fara, in ya yawa sai ya ɓallo abin da za a daɗe ba a iya maganta shi. Sannan kuma ita wuta zafi take haddasawa. Fushi ma yana sa zafi. In mutum ransa ya ɓaci, shi sa mu ko a Hausa ma za a ce zafin zuciya, ƙunar rai, ko ba haka ba ne? Kun ga kamar shi ma da akwai wuta a cikinsa kenan. Sannan idan mutum ki fusata, za ga idansa ya jaja zir. To me ya kawo ja? Kalar wuta ce. To shi isa shi fushi yana haddasa cuta, yana haddasa rashin lafiya. Sannan kuma fushi ina haddasa mutum ya cuci kansa da kansa.
Mutum yi wa kansa da kansa illa. Ciniki nawa aka fasa bayan da za a ci riba saboda fushi da za a iya haƙura. To malam, dole ne? Eh, ba dole ne. To an fasa, to ni ma na fasa. To a ƙarshe waye asara? Duk su sun yi asara. Amma in aka daure aka mai da abin wasa da dariya, shikenan. Aure nawa ne ya ruguje saboda haƙurin da bai wuce ya wuce ba, an wuce. Wani abu ma Hausa suka ce wai faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. Idan abin ma aka mai da abin wasa, shikenan. Ko yau ko kwana 5 ba a yi ba, wani aboki na yake ta dariya, ya yi waya ne muna tafiya a mota, to ni ban ji magana da suke ba. Sai yake dariya yake ce ai mutuniya ce fa. Nace lafiya? Ya ce jiya fa kawai daga ɗazun yanzu nan daga kawai na yi waya na ce da ita kan mota shigo mota ne waya, na ce to yau dai ba a gida zan sha ruwa ba. Sai ta yi shiru, hello, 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 ba ta magana, hello, hello. Sai can sai ta yi magana, ce lafiya? Ina ta mata ce ai ni saboda ɓacin rai na rasa ma abin da zan ce da kai. Sai ya kashe waya, sai aka ci gaba da tafiya. To sai can an jima kuma sai ya buga waya, ina buga ina daga ya ce Allah ya daɗe da ranki da girman kujeranki, ranki ya daɗe. Ta ce a wace ne ai kai ne ranka ya daɗe. Shikenan abin ya zama wasa, abin ya wuce. Ba shikenan ba, an huta. Duk wani abu ya zo daga ɗan wani abu ma da wasa. Da akwai wata baiwa Allah tana yawan shawarta ta akan sha'anin aurenta, lauya ce kuma. Amma wani darasi da ta bani a cikin maganarta, ta ce wallahi ni ba na yarda mai faɗa da mijina. Ta ce wallahi abin in ya ɓata rai ca nake ca da shi, kaga wallahi duk abin ka sai na shiga aljanna, wannan ta ƙarƙashin kafar taka wallahi sai na shiga, ba abu da ya ce sai ai dariya kuma shi kenan abin ya wuce. To wani abu ma ne aka mai da shi wasa, dariya ya wuce. Sannan kuma fushi yana jawo shiririta, mutum ya abu kamar shiririta. Kamar misali mutumin da yana rubutu sai biran ya ƙi rubuta, sai karya biran, ta wani shiririta ne. Kamar misali a ce mutum ya ga wani abu da ya bata masa rai a waya ko a talabijin, sai ya fasa waya ko ya fasa talabijin din, to ka ga wa gari yawa. So ina jawo mutum ya kansa illa kuma ya zama kamar mashiririci. Ko mutum ya yi shanya, iska ta ɗauki shanya ta jefa a kwata, wai yana zagin iska, yana zagin iska ta jefa masa da kayan shanyarsa a kwata, to kaga ya zama mashiririci. Sannan kamar da na faɗa ɗazu, fushi na shi ma kansa fushin kuma yana haddasa shaye-shaye. Shi yasa su mu yanzu shaye-shayen da ake a nan garin ba duka ne na shiriri ta yara ba, da akwai wanda ni dai a zatona kamar tsararren wani abu ne, saboda mun lura cewa ana iya yakan mutane ma ta hanyar yaɗa shaye-shaye a cikin su. Saboda a nan makarantar wata daga cikin manyan makarantu mu na nan Kano, na taɓa zuwa na samu jami'an tsaro na makarantar sun kama wata ɗaliba. To ni wani abu ya kai ni gurin shi shugaban nasu, sai na same su ne mata interview. Ta sa hijabi, ta yi komai da jaka, kuma wallahi ba ɗaliba ba ce, agent ce, agent ce, dillaliyar ƙwayoyi ce. An cuso ta cikin makarantar shiga 'yan mata ta tallata musu ƙwaya, kuma za ta dogara ne da zancen fushi. Ayan ranki ya ɓaci, abin duniya ya ishe ki, in kika sha kaza kaza ba abin da zaki ji a ranki sai jin daɗi. To daga nan za ta iya bata kyauta ma fa, amma idan abin ya kama ta kuma za su zo kuma za ta rinka saya da kuɗi mai yawa. Saboda haka ana fakewa da fushi a yada a shaye-shaye. Amma mu abin da aka gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce iza hazabahu amru qama ila salati, idan abu ya dugunzume shi sai ya tashi shiga sallah. In dai mutum zai shiga sallah da nutsuwa da koma ga Allah, zai samu sanyin zuciya. Sannan kuma komawa ga Allah, alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin da zai bata wa mutum rai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai da girma bai da kankanta. To komai kankanta abin da zai sosa wa mutum rai masifa ce, kamar yadda hadisi faɗa, ko da ƙaya ce ko mutum ya taka, ko da mutum ina zaune ne a ɗauke wuta, to muka Allah ya ba mu ladan ɗauke wutar nan, dan kan ana ɗauke mana wuta. To duk irin wannan zama musiba ce mutum zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ballantana kuma wani abu mai girma, in mutum yayi wannan, Allah da Allah zai yaye masa kuma ya bashi mafi alkhairi. To sannan kuma fushi uwa uba yana haddasa miyagun laifuka. Duk wani laifi da ka ji shi a rediyo ana faɗa wanda muke ɗora hannu a ka, sai ka ji fushi ne ya haddasa shi.
Ko dai fushi ne ya haddasa shi, ko kuma ƙwaya ce, kuma ita ma ƙwaya tana haddasa fushi. Shekarun baya da aka gama da wata musiba a garin nan, aka rinka fito da wuƙaƙe a cikin gidaje. Ya aka yi ma mata suka iya riƙe wuƙa su buka caccaka mutum? Aka rinka caccaka wuƙa. An ji dai Allah ya yi wannan musiba, Allah ya ƙara yayi ta. Shine wani mutum ya shigo gidansa, ashe matar ta sai sabuwar wuƙa za ta yanka albasa, sai ya tsaya ƙofar gida ya ƙi shigowa. To duk wasu miyagun laifuka fushi yana haddasa su, shi sa ba a raina shi. Dalilin da yasa kenan idan muka zo yanzu ruwan kashe gobarar fushi, za a gaya mana da kar a kuskura komai kankantar fushi, kar a bar shi ya ci gaba, a yi maganin sa ina ɗan ƙanƙani tun kan ya zama gobara a kasa kashe ta. Da haka yanzu muka shigo maganar ruwan kashe gobara shi kuma. Shi sa nace da akwai kamanceceniya tsakanin matsanancin fushi da gobara. Na yi faɗa ɗazu alaƙar fushi da wuta, cewa zuciya tana zaɓalɓala tana kuma a dugunzuma. To amma ɗazu na faɗi wata magana da aka ce Annabi Ayyub ya tambayi shaiɗan, wani lokaci ka fi samun dama ka sarrafa ɗan adam yadda kake so? Ya ce sanda mutum yake ɗayan halaye guda biyu, ko dai tsananin fushi ko tsananin kwaɗayi. To a nan shine shari'a ta kawo mana abin da ake cewa shi da larabci dabtun nafs. Dabtun nafs shine da turanci self control. Self control da Hausa shine mulkin kai, wato mutum ya mallaki zuciyarsa. To shine hanya ta farko ta maganin kowane irin ƙalubale na fushi. A Hausa muna cewa mulkin kai, kuma akwai bambanci tsakanin mulkin kai da 'yancin kai. 'Yancin kai shine siyasa, a ce Turawa mulkin mallaka sun tashi sun ba wa mutane 'yancin kansu, amma mulkin kai kuwa shine self control. Abu ya ɓata wa mutum rai amma ya daure, ko mutum ya ji tsananin kwaɗayin wani abu wanda bai kamata ba ko ba nasa ba ne abin, amma ya haɗiye ya haƙura dan abin da mutum ba nasa ba ne. Shi sa ran nan da muke lacca nake faɗa, yanzu ƙarancin dauriya ta kwaɗayi ta jawo wai in mutum yi abin da ba na burgewa ba ne sai a taimaka tafi, bayan a da ko ba abin tafi ba ne. Yanzu me abin burgewa don mutum ya tsinci ₦100,000 ya mayar? Me abin tafi a ciki? Ko a'a, an haka naira miliyan 300 ta yi batan kai, ta faɗo a kawun ɗin wani, ya je har banki an mayo ne mai kayan kayansa. To me abin burgewa a ciki? To da mutum me zai da shi? Abin da ba naka ba, me za ka yi da shi? Amma yanzu sai a yi ta tafi a rediyo, kawai wannan an yi yan aljanna. A to da me za su da kuɗin? Akwai lokacin a nan masallacin mu Umar bin Khattab da akwai mutumin da yake sayar da rogo da gyaɗa, har yanzu yana sayar, har da azumin nan ma yana sayarwa. Da daɗewa haka sai na zo sai na bashi ₦500, sai na ce shi a bani rogo na 300. To kun ga da na bashi rogo na 300, canjin nawa zai ba? 200. Da ya tashi, ina ganin niyyar sai ban ɗari ɗari guda biyu, sai ban 500 da 200, 700. To ni kuma da Allah ya taimake ni da na karɓi kuɗin ban sa aljihu ba, sai na duba, sai na ga ban 700, sai na mayan masa, na ce gashi wannan, ai kai ka duba, ba kuɗin da za ka bani mutum. Wai sai zai yana kallo na, ashe har yanzu da akwai irin wa'annan a duniya. To wannan magana da ya faɗa min har yanzu bata daina min ciwo ba, domin sai na ga kamar ya zagi mutanen Kano. Me wani abun faɗa dan mutum ya mai da abin da ba nasa ba? To da me zai da shi? To shi ne ake cewa mutum ya ko fanta fasa mace in ba taka ba shi ba ruwanka da ita. Komai zaƙin abin ɗanɗana, komai daɗin abin taunawa, in ba naka ba ne ba ruwanka da shi. Shi sa ake cewa wai wanda bai da kuɗin tsire, wanda bai da kuɗin tsire, me ya kashi kallon tukuba? Wanda bai da kuɗin tsire, me zai kalla a tukuba? Babu ruwanka da ita, ba abin da ya haɗa ka da ita. To shi ne ake cewa mulkin kai kenan. Akwai tsohuwar Hausa ce, akwai wata baiwa Allah da take tallan abinci da daɗewa, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Tana sayar da abinci ne, amma waɗanda suke yin abincin surukanta ne, wato matan 'yan ɗanta su suke sai da abincin.
Ita kuma ita take musu tallan abinci, kuma tsohuwa ce sosai. Har yanzu ina tuno ta a hankali na, muna ƙanana, ina hango ta har yanzu a hankali na. Ga ta a ƙofar gida a zaune da wani dogon kara, tana kore 'yan tsaki, tana yin abincin, tana wa tallan kirari. To kirarin shine maganar mulkin kai. Ta ce wai shinkafa, taliya, miya, nama, an gama, a zo a ci a mulkin kai. An a ci a mulkin kai. To a ci a mulkin kai shine mutumin da ya ci shinkafa, taliya, miya, nama ya ƙoshi, ai mai zai gani ko ba shi kwaɗayi ya sha'awarsa, da ya mallaki kwaɗayinsa yanzu. To shine self control. To shine asasin haɗe ya fushi, kazum al gaiz, wanda Allah yake cewa wal kazimin al ghaiza, wanda suke iya haɗiye fushinsu. Ba za a hana fushi ba don halitta ce, amma bajinta tana haɗiye shi. Shi sa aka faɗa, aka ce wani daga cikin manyan bayan Allah, wasu ce sai da na Aliyu ne Zainul Abidin, aka ce wai wata rana a zamanin da ake yin kuyangi, to yana da kuyangarsa, sai ta ɗauko abinci a tukunya ko a akushi mai ƙwari haka. To garin ta bashi sai ta buga masa aka, kuma da ta buga masa aka sai gun ya tsage, sai jini ya ɗan tsatsafo haka. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To ta ga za ta fusatar da shi, sai ta jawo wannan aya, wal kazimin al ghaiza, Allah yana son masu haɗe fushi. Sai ya ce da ta kazamta ghaizi, to shikenan, je kina haɗe fushin nawa. A to ta samu gari. Sai ta ce wal afina anin nasi, Allah na son mai wa mutane afuwa. Sai ce afauta anki, ne miki afuwa Allah. Sai ta ƙara gaba ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu yin ihsani. Sai ce anti hurratun liwajhillah, yanzu na yan taki ma saboda Allah. Shi da aka ce ba taɓa ganin wanda ifan shi kansa ya kuma fasa kai ba sai ita. Ta fasa kai kuma ta sami yanci da wannan, saboda ta gamu da wanda bawan Allah mai son neman yardar Allah. Kazmul gai, sai an daure ake iya haɗe fushi. Zan ba da misalin wani daga cikin da wannan bajintar insha Allah a gaba kaɗan. To daga cikin abin da yake kashe gobarar fushi shine tarbiyya, wato tun ran gini tun ran zane. Waɗannan yara da suke gaban mu ƙanana, mu ne daga gida za mu iya gina su akan haƙuri da dauriya tun daga alaƙa tsakaninsu. Ya zama na cewa su kansu yaran ba a bari wani yana dukan wani ba ko wani yana zagin wani, a nuna musu martabar kowanne a wajensu, da aikinka shine kare ɗan uwanka ba ka cutar da shi ba. Kai ne kai kuma abin da duk aka yi maka ba kai aiki da fushi ka sa kuka ko kai faɗa ba. To tun daga nan yaro zai tashi da ɗabi'a ta fushi. Hanya ta biyu ta tarbiyya ita ce tarbiyya a aikace. Mu da muke malaman makaranta duk muna iya ganewa a makaranta, musamman a matakin ƙananan yara. Yanzu duk yaron da ya tashi a gidansu ya ga ana mu'amala ta girma da arziki tsakanin babansa da babarsa, to wannan yaron hankalinsa da natsuwarsa a makaranta ta sha bamban da wanda a gidansa yake ta ganin tarangangoma da tashin hankali. Saboda haka wannan abin da iyaye suke a junansu, kara da girmama juna da bin magana sannan a hankali, da in ma wani abu ne ba a gaban yara ba, ba wanda ya sani, to tana taimaka yara su tashi da zuciyarsa hankalinsa a kwance. Amma wanda ya taba ganin wata ran an girgiza babansa an jijjiga, to hankalinsa ya matsatse zai tashi. Wanda taba gani an sa hannu an kife babansa da baya, hankalinsa a tan hargitse zai tashi. To tun daga nan ake gino mutane masu dauriya da rashin fushi. Sannan kuma da akwai a mahalli, wato al'adar ƙasa ko al'adar gari. Wato kun ga yanzu duk ƙasashe, duk duniya ƙasashe da suka ci gaba suna ƙoƙari su gina al'ummarsu akan tarbiyya ta tsari da bin abu akan doka. Misali, za a ce za a bi layin karɓar wani abu kilomita 1 fa, kilomita 1 daga nan ai ta kai Ƙofar Na'isa. To a ce layi daga nan har Ƙofar Na'isa mutane ne a jere za su karɓi wani abu, amma tsarin siyasa ba wanda zai sauka ya shige gaban wani. Kun ga environment, tarbiyyar ƙasa, atmosphere ƙasa, wannan kuma aikin gwamnati shi da sauran cibiyoyin horar da al'umma. Gaba ɗaya tarbiyyar ƙasa a gina ta akan mutane su gane meye burgewa, meye binni, meye wayewa, meye jahilci, meye duhun kai. Mu yanzu a nan Kano, meye binni, meye wayewa? Shine rashin bin tsari da karya doka da oda. Wai shine dan binni. An ce abu layi a kaza, kai hawa kawai ya wuce gaba, malam bayani, wai shine dan binni kuma. Amma a wata ƙasar in mutum yi wannan, da akwai wani, ina da misalai guda biyu. Da akwai wani yaro da ya karatu a Malaysia da ke ɗan Najeriya ne.
Aka zo za a shiga motar makaranta, kamar yadda mu a nan biyu ke ɗalibai suke shiga manya-manyan motocin makaranta. Ya ce da aka zo ice gaba ɗayansu wallahi a jere suke. Ice ni kuma sai saboda gaggawan mu sai ne wubu na je nan kaɗe. Da na je ice ba wanda i motsa, in na zo zan kaɗa mutum sai ya matsa. Sai na zo na wuce, shi ya fara shiga mota. Bayan fashi a baya yake a Malaysia. To da masu Allah ya sa da nutsuwa gaskiya. To da ije i zauna ice, amma waɗanda suka shigo mota duk wanda ya zo ba wanda ya zauna kusa da ni. Kowa maza da mata, duk wanda shigo sai tafi wata kujerar. Ice wallahi kujerar mai girma ta bayan ni kaɗai. Ya ce daga nan ban ƙara wannan haukan. Kwanan nan muka dawo daga Ghana. Ni ne mamaki, tuƙi fa baka da buka in dai ka taho za ka tsallaka titi, wallahi talla wanda ke tafiya a mota daga nesa in ya ganka a bakin titi a Akara, ban san sauran jihohin ba dai, ni dai inda na gani, da kansa zai sassauta ya tsaya ka tsallaka. Amma mu yanzu kana son tsallaka, wai wance ina fallowa a guje. San da fa bai niyyar gudun ba ma, sai da ya ga wani yana so zai tsallaka, wai sannan zai ƙara fallowa a guje. To misali na biyu, wani Muhammad Habib yake gaya mu, ya ce da ni yana tuƙi a ƙasar da ba ta Najeriya ba. Ya ce da ya shiga irin ka zo ka wuce a gaban mutum a guje, ya ce na taho a guje sai wancan ya ja birki ya ɗan sassauta, ya ce zo ka wuce, zo ka wuce. Ya ce daga nan ban ƙara ba. To me yasa su suke iya haka mu ba ma yi? Su ɗin ma ba haka kawai suka tsara kansu ba. Tun daga curriculum na makaranta da kuma shirye-shirye na gidajen rediyo, hatta ma irin su wasan kwaikwayo da fina-finai na sinima, duka ana shigar da wannan tarbiyyar a ciki. Da haka ne aka motsar da mutane suka tafi kan wannan layin. To haka mu yanzu muna da aiki, duk inda muka kai da ƙoƙarin gyara kanmu ba za mu gyaru ba sai in daga sama ana gyara mu. Haka muna buƙatar shugabanni ingantattu masu tsari, su kansu tsararru ɗin su ma, dan sai tsararre ne zai iya tsara mutane. To su ma yanzu muna gani a talabijin kokawa suke a majalisa. To wanda yake kokawa a majalisa ya zo mu ya hana mu kokawa. Muna da buƙatar shugabanci ingantacce wanda zai mutane masu hankali wanda za su tsara al'umma a yi shugabanci na gari. To don haka a gurguje, muhimman hanyoyin da suke magance fushi su ne: abu na farko, haƙuri. Na faɗa da na ce ka duba inda Alƙur'ani zai ce inna Allaha ma'as sabirin, wallahu ma'as sabirin. To kaga abin da za a ce mutum ina tare da Allah, ai yayi ƙoƙari ko yayi wannan dan ma ya zama yana tare da Allah. Kuma ma'iyyatullah, in an ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah ina tare da mutum, me take nufi? Shine Allah zai rinka taimakon mutum, sannan kuma Allah zai rinka karfafarsa, sannan kuma Allah zai bashi kariya, sannan kuma Allah zai sa masa albarka. Duk fa wannan a sakamakon haƙuri ne. Shi yasa Hausawa suka yi wata magana ta azanci, suka ce wai mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Kuma wannan magana ce ta kai gaya a azanci. Shine su kuma 'yan aji suka ce wai in dai mai iza wuta bai gaji ba. Kuma sannan akwai kirarin da suke wa mutane masu haƙuri cewa wai dan mutum yana da haƙuri ba yana nufin sakarci ba ne, ba yana nufin cewa za a ba abu wai su ruguje su lalace ba. A'a, za a gyara abu ne amma cikin ruwan sanyi, kamar yadda muka gani a hadisai da suka gabata. Shi yasa ake wa mai haƙuri kirari, ana cewa wai mai bindiga da harsashin kankara, wai mai dahuwa da ruwan sanyi sannan ta nuna lugub. To duk wannan ta hanyar dauriya ne da haƙuri. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba burgewa ba ce mutumin da yake yin fushi, wai da an yi abu ya ta kokawa ya kayar da mutane, ko kuma wanda da an yi abu ya yi zage-zage, ko ma wanda zai rinka alfahari da zafin nama ko zafin kai. Ce ai ni ka san ni wallahi ba kanwan lasan ba ne. To gwanan kanwan lasan, gwana mutum ya zama kanwan lasan. Mun Annabi ya ce ba burgewa ba ce. Annabi alaihi yake cewa laysa shadidu bis sur'ati, ba wai jarumi shine mai kayar da mutane ba. Innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Jarumi abun Annabi shine wanda sai bayan ya fusata amma kuma ya mallaki fushinsa, yake aiki da fushin. To ita ce jarumta. Na saba kowa zai so yi wa Annabi gwaninta sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin Bari na riƙa yin tsallake don mu taƙaita. Daga cikin abubuwan da za su taimaka a samu fushi, a samu maganin fushi, shine tuna ɓarnar da rashin haƙuri yake haifarwa. Duk abin da aka yi a duniya ta Allah, kowa a cikinmu zai iya ya gane, ya yi decision in dai da akwai wani abu da ya yanke a rayuwarsa da tsananin fushi, to ya duba yanzu da abin ya wuce, abin da yi din shi fi masa amfani koko da ya haƙura shi ya fi amfani. Za mu samu a cikin kashi 10, kashi 7 ko 6 inda an haƙura shi ya fi amfani. Saboda haka fushi ba shi da amfani. To tunanin aƙiba ta fushi tana taimakawa mutum. Sannan abu na biyu da ke taimakawa wajen maganin gobarar fushi shine taimakon juna akan haƙuri. Tun da ke fushi, haƙuri abu ne mai wahala, wato abu ne sai an daure ko? To don haka muna da buƙatar mu taimaki junanmu a kansa, taya juna. Ta wace hanya za mu taya juna haƙuri da dauriya? Dama Allah ya ba da umarni ya ce wata waso bil haqqi wata waso bis sabr, cewa mutane su rinƙa wa junansu wasiya da haƙuri, da kuma su rinƙa wa junansu wasiya da gaskiya, su rinƙa wa junansu wasiya da haƙuri. To shine taimakon juna. Misali, ma'anar taimakon juna shine duk ran da wani abu ifara za a yi fushi a ciki, to mu tsaya mu da muke kewaye da abin, mu tabbatar an kashe wannan fushin. Idan wani ne aka fusatar da shi, to mu rarrashe shi, mu ba shi haƙuri. Idan ta kama ma akwai wani abu compensation da za a idan a kashe wutar. Akan wannan ne fa aka ce ya halatta mutum ya shiga rigimar da ba tasa ba. Wace irin shiga ce rigimar da ba taka ba? Mutum ya zo ya tarar da mutum guda biyu, ɗaya yana bin ɗaya bashi, za a yi fushi, a yi faɗa. Wai meye ne dan Allah kuke ta faɗa? Wallahi kuɗi ne nake bin sa ya ki bani. Ni kuma to kai ka biya shi kuɗin mana, na rantse da Allah ba zan iya biyan sa ba saboda kaza. To kun ga malam, kai ku tafi albashin ayo mai ake cewa? Wai na ci albashi yau 28 ga wannan. To bashin da yake kan nasa ni yanzu yana wuya na. To sai bayan ba da ce wai nawa ne ne ce ai wallahi miliyan 50 ne. To yanzu akan wannan dan dai wai a taimaki juna kar a yi fitina, yanzu shari'a ta halatta wa mutum nan ya fita neman taimako. A iya irin wannan ne aka yi da mutum ya nemi taimako. To jama'a, na ɗauko abin da ya fi ƙarfi na. To ku duba a ga muhimmancin shiga tsakani dan a taimaki juna akan haƙuri, har shari'a ta yarda da wannan abu.
Ana da gaske kuma miliyan 50 ɗin ce?
Eh, inda gaske ne ba. Ita za a iya mun diddigi a tabbatar. Sannan idan mutum ya ba wani shawara, ya nemi shawara, kar mutum ya kuskura duk inda aka kai da yi masa laifi, mutum ya nemi shawara ka, kar ka yadda ka ba shi shawara za ta ƙara masa zafin da yake kai, sai dai ka sauko da shi. Komai zai, kuma komai gaskiyarsa shi din, kuma komai cutarsa da aka yi, ka ɗan sauko da shi, alaba shi a zagaya daga baya a nemo masa haƙƙinsa. Ai wallahi tallahi yayi min kaza, yayi min kaza, haka nan nan yayi min kaza, yayi min kaza. To ai haƙuri ake yi rayuwa yau da gobe, haka duniya take. Wani abu ma jarrabawa ce. Ai haƙuri, ai mu ma mukan iya musu laifi, haƙura suke yi da mu. Amma la ilaha haka suke ta haka ma wance ta yi wa wance kaza, an ƙara rura wuta. To shine taimakon juna, ina shine wata waso bil haqqi wata waso bis, ina taimaka a zauna lafiya. Sannan kuma a wannan zan iya tsallake shi dan na ba da ɗan wasu hikayoyi ne na misali wanda ba buƙatar lalle yanzu sai an faɗe su a nan wajen. Sannan daga cikin abin da ike taimakawa a kashe gobarar fashi shine kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato. Wato matsalar zato ita ce a cikin kashi 100, kashi 80 zato ba gaskiya ba ne. Abinda mutum yake tsammani din ba haka ba ne. Shine matsalar zato. Sai bayan a daga baya an bi diddigi, mutum ya yi fushi, ya yi tashin hankali, sai a tare abinda duk yake rigima akan nasan ba haka abin yake ba. Shi yasa duk sanda mummunan zato ya zo, to mutum ya kyakkyawan misali, ya kyakkyawan zato a kansa. Wataƙila kamar yadda Abul Hasan Al-Mawardi yake cewa, kamar misali mutum yana zaune sai bisa zan fasara abin da yi ne al'adar mu take nan ta ƙasar Hausa. Kamar misali mutum da abokinsa suna zaune, sai ya ga abokan guda biyu sun taho, sai ɗaya daga nesa fa Sun doso shi, me zai tsammani? Ai za su zo gunsa ne su magana ko? Kawai sai da aka zo dab da shi, sai ɗaya kawai ya sha kwata ya juya ya can baya, sai ɗaya ya taho. Sai Almawardi yake cewa, to bai halatta ni yanzu in kullace wanda ya juya ba. Abin da ya kamata in masa kyakkyawan zato, la'alla sai da izo dab da ni sai wani uzuri ya sa shi ya koma. La'alla kuma ya san ni da shi dai don ma bai zo magana ba wani abu ne, tunda kullum muna tare, gobe ma za mu haɗu. Kaga idan mutum yi wannan fassarar, shikenan hankalinsa kalau, ba ruwansa damuwa. Amma idan ya fasarci iye, to yanzu wani me yake nufi? Yanzu me ne masa? Yanzu haka zuwa aka gaya masa ne masa kaza kaza ya kullace, sai mutum haka kawai ya haddasa kansa ɓacin rai wanda bai da asali, bai da dalili. Mutum ina zaman zaman sai ɓata kansa rai. To sai goban an haɗu da wancan, ya aka ne kana ganin wani gano ce la dama wani abu ce wallahi ni ba ma gan shi ba. Ka san an ce hankali ne yake gani ba ido ba. To kaga duk wancan ɓacin ran da yayi ya zama ba shi da dalili. To shi sa ko da abu bai mutum daɗi ba an masa, to yawa ba abin kyakkyawan fassara. Shi sa Allah ma ya haramta yawan zato. Shi kuma Hausa suka ce zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Shi ma nan na kawo misalai ɗewa gaskiya na abubuwan da na karanta a littattafai, amma dai ba buƙatar sai an faɗi su. To sannan abu na gaba kuma da yake kawo maganin fushi shine Hausa suka ce a rai dangin goro ne, ban iska yake so. A shari'a an yadda da mutum ya yi duk wani abu da zai faranta masa rai na halak. Yawanci mu sai mu zama bainal ifrat wa tafrit, wanda suke so su samu nishaɗi sai su je su ta yin nishaɗi da shari'a ta haramta, wanda suke da kamun kai da bin Allah su kuma sai su ɗauka ba su a rabon jin daɗin duniya. Kowa a ciki bai daidai ba. Shari'a ta yadda mutum ya sakata, ya wala, ya huta, ya farin ciki, ya ji daɗi a iya da'irar abin da Allah ya halatta. To wannan shigar da farin ciki a zuciya da samun hutawa tana sauƙaƙa mutum zuciyarsa ya zama ba shi da saurin fushi kuma. Amma yawanci waɗanda suke tsammanin saboda su masu addini ne babu nishaɗi a rayuwarsu, sai sallah, sai salati kullum, sai ɓata rai ma wai saboda tsababbin Allah, ko murmushi babu a fuska. To wannan sai wata ran zuciyar ta kuma ta tike, in ta tike kuma to sai kuma ya bijire ya zama wani abu daban. Akwai wanda ma suke koma kuma opposite ma gaba ɗaya. To amma shi sa sai na Ali ibn Abi Talib yana cewa inna nafsa tamallu kama tamallu, inna nufusa tamallu kama tamallu abdan, kamar yadda jiki yake gajiya haka ruhi zai, zuciya ma tana gajiya. Sai ce fahadu laha tara'if al-hikma, ku rinka bawa zuciyar ta ku wani yanki na hikima, ko wani nishadi, ko wani wata waƙe mai daɗi, ko wata hikaya, ko wani wasan kwaikwayo din ma mai kyau, ai akwai su da yawa, ko hatta fina-finan ma masu kyau. Sai dai kawai kai ya ɗauki lokacin mutum da yawa. Kamar yanzu da muke kallon abubuwa a waya, ina da fim na awa 2, amma sai in kwana 7 ban gama kalla ba. Sai na gama abin da nake yi, sai in ɗan kalli na minti 10 ko minti 15 in shiga wata sabgatawa kuma. Amma dai mutum ya samu nishaɗi kuma a ciki a kuma saka darasi da abubuwa da yawa masu kyau a ciki, da kuma fahimtar rayuwa yadda duniya ko duk ƙasar da take yin fim, idan ta fim ɗinta za ka fahimci rayuwar mutanen ƙasar, kowace ƙasa, ko baka je ƙasar ba kuma. To saboda haka ba laifi ba ne. Kuma duk sahabbai da duka da ta Yusuf al-Qaradawi sai da rubuta littafi guda sukutun da guda, ana jin har guda uku ma. Ɗaya fiqhul lahwi wat tarwih, wai ilimin wasanni da hutawar zuciya a musulunci. Ya zo ya fiqhul gina'i wal musiqa, fiqhul gina, waƙa da music da waƙe-waƙe masu kyau. Sannan ya zo ya alfannu fil Islam, literature in Islam. Duka wannan da akwai su, akwai komai na musulunci za a iya nishaɗi da shi. To wannan ma zai taimaki mutum zama ba shi da zuciya kullum a iya maƙogwaro. Sannan kuma da canja muhalli. Ma abin da ake nufi shine mutum ya gaji da zama ya tashi tsaye, in ya bai je yawo bai dan tattaka ya je ya sha iska ya dawo. In mai sa hali ne a yi tafiya, kamar yanzu nan da muke yin tafiya ta ibada, duk da ibada ce amma a cikinta akwai ɗaya bakewa. A ce an tafi umra misali, an canja environment ko an samu wasu mutane, an gamu da bayan Allah, duk ina shigar da farin ciki da jin daɗi a rayuwa. Sannan kuma yin amfani da ruwa. To tun da ma shi gobarar fushi dama gobara da ruwa ake kashe ta, ko da ke ba ruwa kaɗai ake kashe gobara da ita ba, to haka shi ma fushi daga cikin abin da ake kashe shi da shi da akwai a ruwa. Shi yasa ake cewa ana son mutum ya rinka yawan shan ruwa. Yawan shan ruwa yana kawo kwanciyar hankali kuma yana rage zafin zuciya. Sannan kuma a wani hadisi, duk da ke An ce a isnadin hadisin akwai rauni, amma kuma daga baya an gano cewa a kimiyyance abinda hadisin ya faɗa kuma yana aiki, shine alwala. Idan mutum ya yi alwala, to yin alwala tana sanyaya zuciya. Sai daga baya muke ji ana cewa wanda ba musulmi ma suna cewa mutum ya wanke fuskarsa da ruwa, ya wanke kafarsa da ruwa, ya wanke hannunsa ruwa, ina sanyaya masa tsigar jikinsa. Saboda haka alwala ita ma tana kawo abin da yake kawo, banda kuma mun yi zancen sallah, sallar nafila tana kawo farin ciki da kwanciyar zuciya. Sannan kuma samun hutu, duk abin da mai yake a duniya, komai muhimmancinsa, komai yawansa, to ya rinka samu yana hutawa. Da akwai wani marubuci da aka yi a Masar, Ustaz Anis Mansur, yana cikin manya-manyan masu ilimi dai a wannan zamanin har zuwa 2000. Saboda ina jin harshe 11 a duniya, karatu da rubutu, kuma da hannunsa ya rubuta littafi littafi fiye da littafi 200, a ciki akwai mai shafi 800. Amma ya ce wallahi akwai ran da yake warewa rana guda tun daga huɗu alfajir har faɗo rana ko kallon takarda baya yi, saboda ya huta. Ko wani abin na buƙatar hutu. To sannan a ƙarshe shine huce haushi. Idan mutum ya ga cewa ba duk abin da ake yi ya yi haƙurin, ya yi haƙurin, ya kasa daurewa, ko kuma ya yi yakanan, ya yi yakanan, an kasa ganewa, ko kuma ya yi kara, ya yi kara, amma ba ta yi magani ba, to ba a kasan in mutum ya kumbura, ya kumbura da yawa, me zai fashe. To kafin ya fashe, to gwara ya huce. Ya huce shine ya fito ya bayyana damuwarsa don a gane cewa abin da ake maka ba na jin daɗi, amma da girma da arziki, ba da faɗa ba, don a kiyaye gaba. To wannan bayyanawa da za ta hutar da zuciyarsa, saboda ka sai zama da cewa an kiyaye gaba. Sannan daga cikin abin da ke kawowa kuma neman tsari daga shaidan. A tara an ce Annabi alaihi salam ya ga wani mutum ransa ya ɓaci, ina ta baƙaƙen maganganu. Sai manzon Allah ya ce, kaga mutumin da ransa ya ɓaci, ina san wata magana da zai faɗe ta, to Allah zai yaye masifar da take damunsa ta fushi da zafin zuciya. Sai aka ce wacce ce? Yace da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da haka da zaran mutum ya ji damuwa a zuciyarsa, kan ya ce komai, ya fara neman tsari daga shaitan, ya yi zikiri. Dama kuma Allah ya ce zikiri yana kawo kwanciyar hankali da jin daɗin zuciya. Sannan kuma abu na gaba, addu'a. Mutum zai ta yin addu'a, wato addu'a tana da muhimmanci gaskiya. Muna roƙon Allah maɗaukaki ba mu ikon yin addu'a karɓaɓɓiya. To duk abin da mutum ya sa a gaba, ko kuma duk abin da ya sa shi mutum ɗin a gaba, to in yana yin addu'a, Allah zai kawo masa da sauƙi. To kaga idan mutum yana yin addu'a, za ta rage masa damuwa da dogaro da shi abin da zai ɗauka mataki wanda zai sa shi fushi. Saboda haka sai a rinƙa yin addu'a ta alkhairi da kuma neman tsari daga sharri. Ina roƙo Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu a cikin bayansa ‘yantattu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da zama masu dauriya da haƙuri. Kuma muna roƙonsa Allah kada ya jarabce mu da abin da ba za mu iya haƙuri a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ƙwarai da gaske ga malamin Malam Aminu Sagagi akan wannan lecture da ya yi mana mai amfani ƙwarai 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 da gaske. Wato bambancin wannan lecture da ƙila sauran lakcoci da muke ji, ita wannan lecture abin da take buƙata shine a aiwatar da ita a aikace. Ba abu ne da mutum zai tsaya ko yana wani tunani lecture ya yi daɗi, lecture ta yi daɗi ko za ta yi amfani. A'a, abubuwan nan da ya yi mana bayani a kai, musamman ma na ƙarshen lecture, wato cewa yaya za mu yi mu magance duk wani fushi wanda ba shi da linzami, duk waɗannan misalan da ya ta bamu, to abubuwa ne waɗanda ya kamata musamman a wannan makarantar da muke ciki, wato makarantar Ramadan, makaranta mai koyar da haƙuri Makaranta mai koyar da takwa, makaranta mai koyar da wato yadda za mu magance fushi. To duk waɗannan abubuwan ina fatan cewa dukkaninmu za mu koma gida mu fara aiwatar da duk waɗannan abubuwan a aikace insha Allah. Na ga lokacin da aka fara lecture, malamarmu Malama Maryam ta zo, kila abin da ya sa mata makara domin tafsirin da take yi, kila tana so ta yi ɗan bayani ita ma kaɗan, daga nan kuma inda akwai masu tambayoyi sai su yi, sannan insha Allah sai mu rufe.
Ina godiya sosai. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya gare ku, Doktor, Allah ya saka da alkhairi. Duk su kawo bro, duk kawunnai na a nan wurin, kakanni na, a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Umar ya. Allahu Akbar. Da ƴan uwa duk da abokan arziki, muna ƙara godiya a gare ku da yadda kuka zo da himma da sauraron lecture da komai, kuma lecture a gaskiya ta yi daɗi ƙwarai da gaske. Amma shi ma abin Allah ya mishi baiwa, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon ɗabbaka abubuwan da muka ji. Babu shakka game da fushi, lallai abu ne wanda ya kamata mu bar shi. Duk da ba fara lecture ne ba, san tun farkon zan zo faɗi wani abu ma, wato na maimaita ko? A hadisin nan na la taghdab ya faɗa muku shi ko? Ya faɗa ko? Bai faɗa ba? Kusan sahabin da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa ko? Abinda nasiha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi la taghdab. Ya kuma faɗa a wasu ne kuma ce shi la taghdab. Hadisin ya ce faraddada miraran qala la taghdab. Mutumin ya ta tambaya a faɗa mishi wani abun banda fushi. Manzo Allah bai gushe ba kuma yana cewa da shi kar kai fushi. Me yasa? Saboda shi fushi yana gadar da nadama ne sau da yawa. Duk abin da za ka yi, idan dai ka yi haƙuri ba ka yi fushi ba, to za ka mallaki zuciyarka, ka zauna ka yi tunani sosai, sannan kuma ka samu mataki wanda ya fi dacewa. Duk lokacin da wata matsala ta taso, kamata yi na farko ka tsaya ka yi nazarin menene ya haifar da matsalar, sannan kuma wace hanyar za a bi a magance ta, kuma yaya za a yi a kiyaye afkuwar haka kuma. Kun ga samun amsoshin waɗannan tambayoyi gaskiya ba za su samu a cikin fushi ba. Allah ya samu dace. A cikin labarin da yake bayarwa, akwai wani labari na wani mutumi da ya wa motarsa fenti. Shikenan sai kawai ya ga ɗansa ya zo yana karta a jikin motar. Cikin fushi ya yi wa yaron wani irin duka har sai da yaron ma ya mutu. To sai bayan ma yaron ya mutu tukunna, sai je duba ya ga wai me ma yaron ya karta ya rubuta a jikin motar. Sai ga yaron ya rubuta ashe ya ce, "Ina son ka babana." Abin da yaron ya rubuta kenan. Bai daina kuka ba, ina jin har yanzu bai daina kuka ba. Wallahi, abin tausayi. A cikin wannan zamanin namu aka yi wannan abu, ba wai wani da daɗewa ba ne ba. To, saboda haka irin wannan musamman da yawa iyaye ko kuma ana yi wa yara da abubuwa a cikin fushi, kuma daga baya a zo ana da na sani. A zo, ko ɗanka ne na cikin ka dai ka yi mishi abubuwa marasa daɗi, ko daga baya idan ya zo dai ya girma, ai dai ka san dai ba dai zai manta lallai ba ko? Sai dai kawai tun da dai ya san dai kai dai iyayensa ne. Ba kuma lallai kana yi masa don ka ƙi shi ba ne ba, amma kai ma ka san cewa sau da yawa a cikin fushi ne kai masa hukuncin da bai kamata kai masa shi ba, ya yi yawa, ya yi hukuncin ya girme shi, kuma ba zai iya ramawa ba ne ba. Ko kuma idan Allah sa ya raya shi ya zama mutumin gari, ba zai taɓa ramawa ba. Amma dole ko kai duk sanda ka tuna wataƙila za ka ji babu daɗi a ranka. Da haka idan muna so kada mu ringa yin fushi ko yaushe, mu ringa ambatan Allah.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, hakika da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Da haka kada mu gushe ko yaushe kamar yadda Allah ya umarce mu, mu ringa biyayya a gare shi. Duk abin da za mu yi mu tabbatar cewa muna yin sa ne akan cewa Allah ne ya ce mu yi wannan abu, kuma ga yadda ya ce mu yi, kuma muna ƙoƙari muna yi gwargwadon abin da ya ce. Ba za mu iya daman cin maki 100% ba, amma inda ka dage ka dage kuma man jadda wajada wajada. Kuma Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka dage a cikin lamarin mu to za mu shirya da su tafarkan mu, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. To yin hakan zai sa wutar fushi ta ringa fita daga cikin zuciya. Sannan kuma wannan ambaton Allah, duk sanda za ka ambaci Ubangiji, to hakika za ka san cewa shine komai girma, shine sama da komai, shine mabuwayi. Idan hukunci ne ma, babu wanda ya fi yin hukunci irin na adalci sama da Allah, saboda shi baya ƙarƙashin kowa. A yau mu a nan a Najeriya mun sani cewa da yawa daga cikin mutane, ko da an yi musu wani abu da aka zalunce su, gara su yi Allah isa su tafi, ko kuma su yi haƙuri har wata rana ma maganar ta za ta wuce, akan su ce ba za su je kotu su juri komawa yau da gobe da jibi, su sha wahala a hannun lauya, su sha wahala a hannun alkali, kuma ba isa ba da ƙarshe ba za a yi musu hukunci na adalci ba, ko da su ne suke da gaskiya. Me yasa? Ko da alkali sau da yana so hukunci da gaskiya, shi ma yana jin tsoro, saboda wanda ya bashi mukamin alƙalci ya ɗauki nauyinsa, ya bashi gida, ya bashi mota, ya bashi direba, zai bashi kuɗin hutu, zai kai shi ƙasar waje, zai ɗauki nauyin lafiyarsa da abubuwa da yawa, wanda idan ya yi hukuncin akan abin da baya so zai iya rasa wa'annan abubuwa. To idan haka, ko da yana so ya hukunci da gaskiya, ba kowa ba ne zai iya danne zuciyarsa ya yi, domin ko idan ya yi, ko da ya yi sau ɗaya an ƙyale shi, an yi masa shiru, ya yi na biyu an yi masa shiru, gaskiya ba za a bar shi na uku ba. Wallahi ba za a bar shi na uku, ko in ma dai a ture shi, ko kuma a kullo da wani jafa'i ma a liƙa masa, a ce reshe ma ya juye da mujiya, yanzu shi ne ma mai laifi. Kun san dai yanayin yadda ƙasar take. To amma duk da haka, in dai mutum yana ambaton Allah, insha Allah Allah zai bayar da mafita, zai sa komai ya zo cikin sauƙi, zai sa ka yi haƙuri, kuma ka san cewa ba za a baka kuma sai an jarabe ka, kuma wannan jaraba ka sa Allah ya sa ka roƙi Allah ya sa ya zama kafara a gare ka a cikin kowane irin yanayi. Duk da haka kuma kai karan kanka ka kiyaye daga ɓata wa mutane haka kurum da gangan, ka ringa ɓata wa mutane, ka ringa yi sa su suna yin fushi saboda kai ne kana ganin ka isa ko kuma ba yadda aka iya da kai. To kuma Allah, inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da kake tunani ko Allah zai iya bullo maka ta inda baka zato. Za ka iya dawo ka zama abin tausayi wanda da kai ne abin da ake gani sama da komai. To kamar haka, idan kana sa irin wani a gaba, kana ganin cewa rayuwar duniya ba ta da tabbas, kuma duniyar rawar 'yan mata ce, na gaba suna iya koma baya, na sama yana iya dawowa ƙasa, to sai ka ringa ɗaukan ta da sauƙi. Kai ma ka ringa ɓata mutane. Ba dai ana cewa mutane su yi haƙurin ba, amma kuma aika musu yi haƙurin, kar a ɓata musu mana, kar a ɓata musu mana, a bar su su zauna lafiya.
An taimake
Allah ya sa mu dace.
Na saka lafiya. Jazakallahu khairan.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Ta'aliki ya zama lecture, saboda haka mun samu yau lecture guda biyu. Daman duka a Sudan suka yi karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Kuma tana so ta magana? To tambayoyi yanzu. Duka za mu haɗa tambayoyin sai ka rubuta. Akwai takarda.
Salamu alaikum.
Akwai takarda.
Tambayar da nake da ita malam, kamar yau ne da asuba na tashi bayan salloli na kafin a yi asalatu, sai kuma aka yi asalatu, sai na tashi ne na raka'atul fajr, sai na tada iqama, na tada sallar. Bayan na sallar sai na tuna ba zan raka'atul fajr ba, sai na maida wannan sallar da asubar da na yi ta zama raka'atul fajr, sannan sake yin kuma ai sai na sake yin kuma asuba. Shi ne nake neman ƙarin bayani a kai.
Na'am.
Sauran tambayoyi. Bismillah ga.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum
Malamai na, ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma hakika na ji.
Ji daɗin lakcocin nan da aka yi ƙwarai da gaske, kuma mun ƙaru. A taƙaice, kusan dai bayanin da Ummi ta yi, na ji kusan tambayar ta wata ɗan so ta fito shine akan idan abu ka san idan ka furta an ɓata maka rai. So in ka so za ka yi magana, ka san ba za ka faɗi mai daɗi ba ko ranka zai ɓaci. So sai ka yi shiru. Kawai sai ka kai magana. Ai ake magana kawai ka yi shiru. Sannan abu na biyu, ina so a ƙara jan hankali ga waɗanda idan an san kana da haƙuri sai a yi maka abu intentionally. Kawai an san kana da haƙuri, ba ka son, for example, ba ka son ƙazanta, sai a yi ta yi da gangan don ka ji haushi, ko kuma ba ka son a ɓata maka lokaci sai a ɓata. So waɗanda suke da haƙuri, Allah ya yi su don haƙuri baiwa ne. So saboda haka idan suna da haƙuri, a daina ƙoƙarin lalle sai an kai su bango. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah saka da alkhairi. Dangane da abin da ya shafi raka'atan alfajiri, ita nafila ce, sallar asuba ita ce farilla. Idan lokaci ya ƙure mutum ba zai iya musu, ko da yake a gida kike yi, a gida kike yi ba a masallaci ba?
Eh, ita kuma bai ƙure ba. A'a, bai ƙure ba, kuma manta dai ne.
Manta.
Sai na tada iƙama na yi sallah.
Kika sallar asuba, to da kika yi sallar asuba shikenan sallar asuba ki ta wadatar, ba sai kin rama ba, tunda nafila ba sai an rama ta ba. Amma da kika yi haka shikenan sai a yi fatan Allah ya karɓa. Amma dan gaba in kika yi ba sai kin rama ba, in ta riga ta wuce.
Ta wuce.
Eh, sai dai da safe sai ki wala haka. Yawa. To sannan ba sai ta sake rama daga baya ba. Sannan kuma dangane da maganar da malama ta yi, magana gaskiya ce. Ai shi isa maganar fushi da haƙuri nasiha ce ake wa dukkanin al'umma baki ɗaya. Ƙa'idar addinin musulunci guda ɗaya wacce za ta maganta abin da take gudu shine a ƙa'idar musulunci, duk ran da Allah ya haɗa ka da wani a ko'ina ne, kuma kowaye, kuma a koyaushe ne, har ku rabu burin ka kyautata masa ba ka ɓata masa ba. Haka ya waje ba. Domin abin da Allah ce, in za ka faɗi magana ka faɗi alkhairi, wa qulu lin nasi husna. In za ka aikata aiki ka aikata alkhairi, waf'alul khaira. To kaga idan ana cikin wannan yanayi, to zai mutum zai kiyaye abin da zai bata wani rai. To amma kuma yadda zaman tare yake, akwai abin da mutum zai yi kuma shi bai yi ne ya bata maka rai ba, kuma shi wata ilma shi niyyarsa alheri ma abin kirki yi maka ma, amma ka kuma ya bata maka rai. To a nan ka kuma sai kai haƙuri, domin shine magana kyakkyawan zato. Ba duk abin da aka faɗa min ban ji daɗi ba shine ba daidai ba. Ta yawa wanda ya gama shi wallahi ba zai sai ɓata maka rai, ni ne ta sauka a zuciyata a matsayin magana mara daɗi. Shine abin da Abul Hasan al-Mawardi yake faɗa, yake cewa idan mutum ya yi maka abu mara bai maka daɗi ba, daga ya yi maka abu mara daɗi ba za ka yi fushi da shi ba, sai kada ka kalli abu, shin abin da yi maka babba ne ko ƙarami ne? Hatta mu a haƙƙin mutane akwai ƙaramin laifi, akwai babban laifi. To idan ƙaramin laifi ne sai ka rabu da shi, saboda kai ma kana wa kowa ƙaramin laifi. To sai idan babban laifi ne shine matsala. To idan kuma babban kuskure ya yi maka ɗin shi ma, ba daga zarar ya babban kuskure kuma za ku ɓata ko kuma ka ji haushi ba, sai ka tsaya ka kalli babban kuskuren nan da gayya ya yi ko bisa kuskure ya yi. In bisa kuskure ya yi, shi ma nan kai ma kana iya kuskure. To in kuma da gayya ya yi ita kuma har ila sai ka tsaya ka kalli gayya ɗin, shin saboda ƙiyayya ya yi ko saboda kawai wasa da dariya ya yi maka, ko kuma saboda shagwaba. Akwai wani abu da ke cewa shagwaba ta zaman tare, wato in kun saba da mutum sabo sai yi maka abu da gangan ina ganin ai ba abin da ma za ka yi. Ta yi wannan ba nufin sa ƙiyayya ba ne. To saboda duk sai an yi la'akari da waɗannan abubuwan sai i taimaka a yi wa juna a maslaha. Kuma sannan sai magana akan a kai mutum bango. Gaskiya ba a so a kai mutum bango. Hausa suna cewa in tura ta kai bango, duk abin da kake turawa. Kuma mu muna da wata fahimta game da mai haƙuri wanda yana da kyau su masu haƙuri ɗin su rinka la'akari da shi. Wai ana cewa wai ai idan mutum yana da haƙuri fushinsa ba shi da daɗi. A'a, to ashe bai da haƙuri kenan. Wai wato shi wanda mu abin da muka ɗauka shine wai in mutum yana haƙuri wai tara matsala yake yi, tara fushi yake yi, sai ran da ikai ƙarshe kuma sai fito duk irama abin da aka yi masa a baya. To ai bai haƙuri ba. Kamata yi mutum ya daure abu to ya daure, idan ba zai iya daure ba kamar da faɗa, ya fito ya bi yadda za a bi a gyara, kamar yadda dokta ta faɗa. Shine a bi yadda za a yi a cikin mataki hankali a kwance, Ba bisa jagorancin fushi ba, bisa jagorancin haƙuri a gyara matsalar da ta ɓaci. To kuma ta yi maganar hadisin la taghdab, ina cikin wanda na tsallake a cikin littafin, saboda akwai lokacin da muna karantarwa a college ta legal, Malam Aminu Kano, to sai aka bani koyar da hadisi. To a cikin hadisin akwai hadisin la taghdab. Da muka zo muka karanta hadisin la taghdab, ta kusa gama. Ta kusa gama. A ta kammala, ta kammala. To ana saurare na? Sai aka zo na biya wa ɗalibai hadisi. Annabi sallama an tambaye shi, an ce wani abu ne za ka gaya mun ɗan ƙanƙani zan riƙe shi zauna lafiya da kowa a duniya kuma zauna Allah lafiya? Sai Annabi sallama ya ce la taghdab, kada kai fushi. To sai ce to kuma bayan shi kuma sai me? Sai ce la taghdab, ma'ana ba na biyun sa kenan, kada kai fushi. To bayan shi kuma sai wani ya ce la taghdab, bai da na uku kenan, ma'ana sinadarin zaman duniya kada kai fushi. To da na biya ɗalibai wannan darasin sai na ce to kun ga da aka zo za a yi, na ce to kun ga yanzu ni ina jin wannan abu an yi shi 2003. Sai na ce da su idan aka zo yin jarabawa CA da zan muku, continuous assessment, ba wani aiki zan ba ku je ku homework ko ku je library ku rubutu ba. Ba dai annabi ya ce kada kai fushi ba, kuma ya faɗa sau uku? To ai ya kamata mu je magana annabi. Ya annabi zai ce kada kai fushi kuma kai ka zo kai fushi? To ashe lalle ne kada mai fushi. Yace to assignment da zan baku shine na baku nan da sati 2 daga nan har kwana 14 la ta gaba. La ta gaba. Kowace namiji da mace a cikin ku kwana 14 duk abin da za a yi maka a duniya nan kada ki fushi ko kada ka yi fushi. Na ce bayan kwana 14 in muka dawo kowa zai bar rahoton abin da aka yi wanda ya ji hakika shi ma ya san ya yi gwaninta. Saboda idan da kafin assignment ne ba zai haƙura ba, amma yanzu ya haƙura. To wannan ne zai sa in assessment ɗinsa in bashi maki. Na ce kuma kun san an ba da jaraba ana sa masu dubawa. Ni ba wanda zan haɗa ku da shi, suna tare da ku raƙibin wati. Wallahi abin da ya sa mana rubuta magana a cikin littafin kenan. Duk sun kawo rahoto da yawa amma babu wanda na riƙe kamar na wata, ba zan ce yarinya ba tunda yau shekara 20 da kaza yanzu haka ta aure da yarta ma. A wata yarinya yar fage a lokacin sai ta ce ita an yi musu baiko da wani wanda zai aure ta, amma makocinsu ne a fage, ga gida ga gida. Tun daga ran da aka yi baiko suka daina zaman lafiya, an yi zo zance sai musu sai fada a faɗi baran baran ba sallama. Abinda ita kuma suke saɓani tun da unguwarsu ɗaya, wai ko tsawa ta gaisa da wani, to in yi zo zance dan me kika gaisa da wani bayan an ba da ke? Ita kuma sai ta ce ya za ka fara kafa min doka tun ba zo gidanka ba. Sai a yi ta faɗa, a yi ta faɗa. To da ita zo aka ba da wannan assignment ɗin, tana so ta samu abin da za ta ci jarabawa. Da in ya zo ya yi faɗa ya faɗa, sai ce Allah ya baka haƙuri, kuma kika je kaza kika kaza, to in Allah da ba zan kuma ba. Sai shi da kansa sai ya tsargu, sai ce ah, ya ga ta canja kuma yayi mamakin canjin ta. Sai ce ke ni fa wallahi ba ƙarar ku na kai gidanku ba fa. Shi sai ya tsammanin ko ta an kai ƙararta ne aka yi mata faɗa yanzu ta gyara. Shi ne sai ta gaya maka gaskiya, to bari ga maka gaskiya, wallahi akan assignment nake. Cewa aka ce da ni kada in yi fushi, ni kuma na samu wata dama abin da kake min kenan fushi shi zan je in kai rahoto a ban maki. To shine wallahi sai da ya aiko min invitation ya ce lalle sai na halarci ɗaurin auren da ɗaurin auren saboda na gyara masa matarsa. To wannan duk ina daga cikin, amma abin da yake muhimmi da ni da su ɗaliban gaba ɗaya mun ɗauki babban darasi shine ashe mutum ya dauriya akan fushi abu ne mai yiwuwa. Wato mutum da shi ai ni haka Allah ya yi ni, ni wallahi zafin gare ne da ni, ai ni kaman kunama nake ana dosa na sai harbi. A'a, mutum in ya sa kansa to zai iya canja kansa. To amma kuma ba zai canja kansa a banza ba, dan ko rahama Allah tana jiransa. Dan haka da Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya bata ma kai in ka tashi rama ka gyara masa. Wato in a ka'idar musulunci ce, wanda ya hana ka abu ka bashi, wanda ya ƙi zuwa ya gaishe ka ka je ka gaishe shi, wanda ya cuce ka Kai masa alheri, wanda ya yi maka mara daɗi kai masa afuwa. To kun ga duk wani abu ne mai wuya. Dan yanzu inda za a kyala wani ma ba nan an tabbatar ayar Qur'ani ba ce, wani sai ya gunguni sai cap, yanzu ya za a yi a ce ne a yi mun abu kuma wani in je in mun saɓani, balantana ma dai a yi mun gafara. Sau da yawa na kan ji abin da yayyenmu suke faɗa muna ƙananan yara, yayyenmu da aka yi musu aure muna ƙanana, sai ka ji mace ta ce da ƙawarta, ai wallahi ran nan ta ƙofar gidan ki na wuce, ko kallon ƙofar gidan ban ba. To ai ke ma ke zuwa gidan mutane wani, saboda ita ba a zo ita ba ta je ba, ko kuma wance ma da na haihu, ko wance ta haihu, ko barka ba ta yi mun ba, to ita ma ba za ta yi mata barka ba. To a ka'idar shari'a, wadda ba ta yi miki barka ba za ki mata barka, wadda ba ta zo ta duba ki ba ke ki za mu dama ki duba ta. To shi ne Allah yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. To wani zai iya cewa, to yanzu a ce ni a hana ni abu ni in bayar, yanzu a ce ni mutum baya gaishe ni in gaishe, ai wannan da wuya. To sai Allah ya ce ai dama fa wannan ba fa na kowa ba, fa matsayi ne na kowa da kowa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri su za su iya samun wannan matsayin. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba fa wanda zai samu wani sai kuma mai babban rabo. To waye ba zai so samu babban rabo ba? Shi yasa malamai suka ce idan da a ce haƙuri ɗan itaciya ne, to da ya fi kowace ɗan itaciya ɗaci, amma kuma da sai ya fi komai magani amfani. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.